أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 11 ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 19 ga watan tara, miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna da cikin wannan risala, wato Alminzar fi bayani kathirin min al-akhta'i shai'a, wato madubi wanda yake hanga ko mahanga wanda take nuna mana kurakurai wajen bayanin kurakurai da yawa waɗanda suka yaɗu a cikin al'umma. Waɗannan kurakurai mun yi da dama can baya, in ba ya abin nan ba an manta, an yi magana akan aƙida, aka zo aka yi kurakurai akan sallah, aka yi magana kurakurai akan abin da suka shafi zakka, azumi duka da hajji, wanda daga nan ne muka tsallako kuma akan mukhalafat fil buyu, sabawa ko saɓani da ake samu a wajen ciniki waɗanda ba shari'a ba ce, shari'a ba ta ce a haka ba, kuma mutane na yi. Kuma in ba mantawa aka yi ba dai, bayanin ciniki abu ne wanda yake labudda minhu a rayuwa, ba yadda za a yi, watakila kai dai ko ka sayar ko ka sau, labudda wannan ya fito ko. Ina jin namba na biyu za mu tashi yau, shine bai'u shay al majhul. Bai'u shay'il majhul, mutum ya sayi abin da bai sani ba. Ba a saye irin abin nan da muke ce ma da Hausa sayan biri a sama, ko baka san yadda zai zama ba ka saya, a ce ma in an kamo ko dai mai kama da wannan. To ba a yin wannan. In haka ba shari'a ba ne. Ko da mutum ya ce ba komi shi a wurinsa, to a shari'a ba za a yadda ba. Haka nan in wajen abin da ya shafi canjin kuɗi ne, misali zai iya yiwa yanzu mutum kana son naira, kai kana da dala, ka ba shi nairan ko sai gobe shi ya baka dalan ko ya baka, bai yi ba. Ko ka ce ka amince mai, wane ba zai cuce ni ba, wane kai ka yadda, amma shari'a ba ta yadda ba. Ko ku kun yadda ku biyu, shari'a ba ta yadda ba, ba za a yi haka ba. Sai a bari sai gobe ka ba shi ya baka, ko kuma ya baka abin da za ka riƙe a matsayin kuɗin, wanda ko yana raye ko bai raye kuɗi ne wannan. Misalin ya baka, to a yanzu ma ana iya baka wani abun ma sai ka je banki ka ga ba haka ba ne. To saboda haka wani abun in bai da ba abun nan ba, kada a yi maganinsa kawai, kada a yi. Na'am. Saboda haka wannan shine. Ko kuma sayen abun da baka ma sani ba, kaman ya bi'u shay'an lam yurahi ko lam yarahu al-mushtari, kaman yanda mutum wanda zai sai abun da mai sayarwan bai nuna ma ba, kai kuma ka saya. Wala arafahu bi wasafin mundabitin, ko kuma mutum bai san shi da sifa wadda take baya canzawa ba. Mundabit shine a baka shaida ko a baka sifar da in ka gan shi yadda ka gan shi a haka haka zaka gan shi a fili ma. To in an yi maka wannan da sifa, kaga ka gani. Fa ma'a jahalatil albai'i almabi'i la yasihu albai'u wa la yajuzu. Idan dai har abin da za a saida ma baka san shi ba, ko gashi ka jahilce shi, to wannan cinikin bai yi ba, bai halatta ba. Ko ka ce ba komi, ko ya ce a'a ka saya, in bai ma ba ka canza, duk da haka nan khiyari daban, maganan kulla ciniki kuma daban. Ya fito ko? Wa qad ja'a an-nahyu an suwarin min al-buyu'i allati fiha jahala. Wato hani ya zo a shari'a, shari'a ta hana wasu sifofin ciniki wanda yake akwai jahilci a ciki, mutum bai san abun ba. Ka bai'il maghanimi qabla khismatiha, kamar wanda zai sai ganima kafin a raba. An je an yo yaƙi da wannan, ka san da shi aka yo yaƙi, sai ya ce to ni kaso na zan saida ma, ka san nawa za a bashi, ka san me za a bashi cikin kaso, kai kuma ka saya. Kada ka saya sai an bashi an gana shi. Kamar yadda wasu za su je sayan kaya ko sayan wani abu, ya ce to kai duk abin da ka saya, ni abin da ka samu na saya, ko guda nawa ne, to a nawa za ka saya? Kuma in ka saya da kuɗi da yawa ka zo ka ga abin kaɗan ne fa, saboda haka ba zai yi ba, sai ka gani, ka gani shi ma ya gani. Ya fito? Sannan aka ce ay min suwar al-buyu allati fiha jahala ka bai'il maghanim qabla qismatiha wal mulamasa wal munabadha, ko ciniki na mulamasa. Asali Mulamasa shine a kawo abin sai ka sa hannu ka ce duk abin da ka taba ka saya, duk abin da hannunka ya taba ko abin da ka sa. Wal munabaza, ko ka ɗauki wani abu ka jefa ka ce duk inda abin ya faɗa, inda ka taba, duk ka saya. To in ya faɗa kan mu abin da bai kai kuɗin da ka saya ba fa? Wa bai'il hasati, haka nan na wannan bai'ul hasat akan ce shi ma ɗauka ake a jefa, mutum ya ce ya saya. Duka wannan cinikin babu, za mu gan su akwai a littattafan fiqh ko cikin abin nan an yi bayanin su kala kala, kowane da yadda ake yin shi. Wa bai'il gharar, ko ciniki na rudu wanda mutum bai gani ba, kamar sayan biri a saman can da aka yi magana. Ka sayi abin da baka gani ba, ko abin da in ka zo za ka iya ganin shi yadda kai tunani ba haka ba ne, kamar dankali a cikin buhu. To in ka saya aka zazzage fa, kaga ya kaga yadda zai koma, ka saya, baka san akwai busassu ba ko lemu ko irin wannan. In za ka saya sai dai a zazzage ka gani ka zaɓa, ko ka saya daidai kuɗinka. In ka zaɓo duk masu kyau, ya ce wannan kaza za ka saya. In ka haɗa da rubabbu, kamar yadda ake sayan tumatir, ba daidai ba ne a je a sai tumatir a cikin kwando ka ce mai yadda ƙasan nan saman nan take haka ƙasa yake, ce ma a duk haka yake, sai an zo an zazzage ka ga rabi duk rubabbe ne. Kuma ba haka ake yi ba, ba daidai ba ne. Juye shi zai yi, ya ware rubabbu, ya ware masu kyau. In mai kyau zalla kake so, ga kuɗin shi. In kana son wanda suka ragargaje, su kuma ga kuɗin su, kaga sai ka sai wanda kake so. In so ake a gama, ka gama, ka sai na can na 1000, ka ce nan kuma cikin ragargazazzun nan ba ni na 500, ka yi ka kwasa ka haɗa. In ka je su haɗa su nike kawai su yi ta maka, ka san yau za a yi amfani da shi dama. In kuma kuɗinka na ragargazajjen ne dama yau za ka yi amfani da shi, ka sai daidai kuɗinka, gobe ma sai ka dawo ka saya. Amma a haɗa mai kyau a sama, lalatacce a ƙasa, wuta balbal. Bai halatta ba. A ware mai kyau, kowane a ware shi a matsayinsa. Ka gan shi ne sai ka zaɓa ka saya. Shi ka ga wanda ka saya, ga wanda ka saya. In mai kyau ne zalla, nan zalla ba lalatacce a ciki, don haka dubu kaza. Nan kuwa akwai fasassu, duk nan fasassu fasassu ne. Dama in ka zo za a ce ma wani kake so. Yanzu da in ka je sayan kaza, ba kai kake kallon ta ba, ka ce kamo wannan, kamo wannan, ka ce wannan nawa. Ina Malam Bashir? Haka ne da ko? Yanzu haka ne kuma? To ka ji ko? Ai shi yasa na taɓo ka. Da haka ake yi. Kai ne za ka zo tana cikin wannan jego kuke ce mai komi? Keji ai turanci ne. Ya jogo. Cikin jogo. Ko keji turanci ne, ai ba ma son turancin wata rana ba sai mu koma can asali ba. To ai ba yanzu ba maganin yadda suke muke ma yadda shari'a ta ce ai za a yi. Ba za su yadda ba, amma ai ba haka aka ce ba. To kuma ba sa suna so su je lahira su shiga wuta? Kuma dukan kuna yanzu duk wanda suka yi maganan nan da kai da shi, wane ne bai ga yadda ake a Saudiya ba? Haka ake yi? To shine kaga shine asali. Ko ayaba ce ko me za ka saya, kai sai ka ganta ka gani ga ta nan ta yi ma, sai ɗauka sama inda za a skeli in nan zan sa. In abun nan ne ya ce wannan an masa kuɗi, dama ya masa kuɗi. Kowace ga ta nan ka ganta zahirinta. Kuma ka san fa wata ita illa irin ta ayaba. Me yasa mai ayaba shi kullum a rataye take? Wannan ratayen da take cewa suka idan tana ratayen nan tana lilo, ji take kamar tana gindin wurin maman. Yasa ba sa aje ta akan tebur. To idan aka aje ta kawai ta riga ta rabu da mamanta kenan, sai ta yi baki kirin. Amma in tana nan jikin igiyan nan tana reto, to sai ta riƙa jin kamar har yanzu tana wurin mamanta. Tana nan liƙe, sai ta yi kwana biyu tana nan da kyau. Amma da ka ajiye ta, da ka kwanto ta daga igiyan nan ka ajiye ta ƙasa, daga nan za ta yi baki, saboda yanzu ta fara bakin ciki, sun rabu da mama. Na? Na? Me? Eh. Shi ne ai kamar dafin yake, amma duk da in tana jikin igiyar kana taɓa ta bata cika yin bakin ba. In tana ɗaure da igiyar nan tana reto. Kaga wannan reto reton da take yi wai, abuwa haka su fa suka ce, ni ma ba karanta ne ba. Eh, zai kama can wajen ba su yadda a taɓa masu. Amma in ka je can kana cin mai kyau ai. Nan fa. To. Na? Eh. A, ai wannan akwai haɗari sosai a ciki. Saboda su ma sun sani akwai garar sosai. Saboda wata ran zai buɗe dilai ya ce ta yi kyau, wata ran ya buɗe dilai sai ya cizo ya ce wayo.
Ya ce yau dila ba ta kyau ba, saboda akwai irin yanayin wata dila in sun buɗe abin da bai tsammani sai ya samu ci, kaga duk garar ne. Wata in an buɗe sai ya ga wasu kalan kaya sababbi ne ma, wasu kamar ma ba a sa ba, kawai duk da nan ban su ma ba a sa ba, ya ce dila ta yi kyau, kaga yau shine ya hau. Gobe ko ya buɗe ya dinga ganin tsumma da bola da kwashe-kwashe da takardu, wani har buɗe yake fa ciki ya tsinci kuɗi a cikin, to kaji ma har da gwal. To kaga wannan ranar dila ya zai ce ta yi kyau ko radda ya buɗo kuma tsiyafa ya ce ba ta yi kyau ba, kuma shi ma haka zai sai da ma wani kuma ya rigima in ba ya sa ba. Wannan duka akwai matsala ciki, sai dai maganinsa ba za a iya ba, inda ba musulunci ba kan tsari yake ba dama tafiya. In ba haka ba zuwa za a yi a saya a fitar da kowane kai, in an gama ka ɗaure a zuba su a ce guda nawa kake so ka sayi, ko guda 100 nawa kake so, in akwai a nan a baka, in akwai a can a ɗebo ma, sai an gama ka gama saye an saya sai ka ɗaura abin ka kai ka kulle ka tawo ka zo ka saida ma mutane, kowa daidai abin nan ɗinsa. Amma a kullen nan ba a san me ke ciki ba, kawai mutum ya saya, garar ne. Na'am?
Malam, kamar yanzu ya mutane za su yi dan ba da za a tumatir nan ka je su ware maka.
Wala ba za su yi ba, amma kuma shi yasa ma ai matsala kuma ba za ta rabu da mu ba. Tunda fita to ya aka in ba shari'a za a yi bayar da hukuma za ta shigo ciki ta yi magana. Yanzu baka ga wasu abun ba suna da sauƙi, amma tunda ba hukuma ce ta shigo ciki ba sai su ƙi yiwuwa. Yanzu kalli hawan keke napep ɗin nan misali. Kaga yanzu hawan keke napep ɗin nan to da mashin, hukuma ta fito ta ce keke napep ɗin nan ba zai shiga wasu wurare ba ko na farko. Sannan kuma ita hukuma ba ta sa kuma abin hawan da zai riƙa ɗaukan mutane ya riƙa, to mutane a ƙasa za su riƙa tafiya. Kaga na farko kenan ɓanna ta farko. Saboda haka kaga sai su riƙa ɗauka ko hukuma ba ta yadda ba a haɗa ita rigima. Tunda hukuma ya kamata duk abin da za ta ce kada a yi, to sai ta ce kada ku yi wannan ga wannan. Ko akwai motocin hukuma duk inda suke shigan nan, inda suka hana masu keken bi, kuma su sun sa motocin hukuma tana bin wurin tana ɗaukar mutane. Kaga babu ko? Haza zulmun. Duk abin da za ka sa mutane ka ce kada ku yi kaza, to sai ka ba su alternative. Ɗaya kenan. Na biyu, keken nan tun da ɗaukan mutane ke da yawa, kamata ya hukuma tun da dai shugabannin nan namu gwamnati jihohin musulmai muke, sai a ce to yanzu an sa doka mai keke napep in namiji ya fara ɗauka to ya ta ɗaukan maza har sai ya je ya sauke. In mata ya fara ɗauka ya ta ɗaukan mata har sai ya je ya sauke, kada a kama shi ya kwaso maza haɗe da mata. Amma tun da ba addini suke ba, sun ce dama ba ruwansu da addini, kuma ba aikin ma al'umman da suka zaɓe su suke ba, to a shi yasa sai a yadda aka ga dama ba. In har kana ko ka ce ba addini kake ba, kuma in ka ga dama ne zaka ce ba addini kake ba, da zaka ce addinin kake sai Allah ya baka lada ya murna da abin da ya kuma ka je lahira ka samu sakamako. Sai ya zamana ta dalilin wannan sai ka ce a yanzu so kuke yi tarbiyya al'umma kuke so. A yana daga cikin abin da aka ce al'umma kowace gwamnati ta tsare ma mutane addini tashin farko. To mu addinin mu ga yadda ya ce. Na ɗaya kenan, ta tsare rayuka, ta tsare dukiya, ta tsare hankalin mutane, sannan ta tsare nasaba, kada a buɗo hanyar da za a riƙa yin zina. Idan matan nan suna hawan nasu daban, maza na hawan nasu daban, baka ga an tare wani ɓangare ba? Tunda da aka yi maganan kada a yi zina, sai da aka faɗi duk abin da zai hana kuma kada a yi zinan, aka ce hukuma ta sa shi. Na farko ta ce kada a bari mata su riƙa fita yadda suka ga dama da kwalliya da fuska buɗe, kada a bari mata su riƙa cuɗanya da maza. Saboda haka in an tare wannan, an tare maganin zina. Kaga shari'a ita haka ta kalla. To amma an ki, mai keken nan zai ɗau abin da ya ga dama, zai ɗauko wani lokaci ya lodo ya abin nan. Masu mashin aka ce an hana su suma, in sun tashi ɗauka suma, tunda an hana za su bi ta nan hanyar su kwaso mata. Ko yau da zan zo nan sai da na ga mai guda ɗaya ya kwaso maza da yawa da safe, ya yi wani wuri da gudu, ga gudu kamar kibiya in suka faɗi, ko kuma ya kwaso mata guda uku ko huɗu a kan mashin ɗin shi kaɗai. Duk inda ya san ana tarewa a kama su ya zagaye wurin ya tafi, sai ya kai su inda zai kai su. Ba ɓanna ka ƙara izawa ba. To namiji ya goyo mata guda huɗu shi kaɗai. To ka gani. To kaga wannan diya za ka yi da su, ko ka san su ba ka iya. Shi yasa ran nan na gaya muku nake cewa, jiya ne muke magana nake cewa idan za ka yi abun nan ba, an ce ka yi jihadun nafs. Jihadun nafs za ka yi ilimi, za ka yi aiki da abin da ka sani, to kuma sai ka karantar dan ka samu abokan aiki, saboda akwai aikin da in kai kaɗai ka gane ko ka iya ba zai yiwu ba kai kaɗai, sai al'umman da kake tare da su sun gane.
Akwai wata jiha a nan ƙasan, arewacin ƙasan nan, shi gwamnan lokacin da aka yi shi muguntula kan yawo yake yi da kanshi, sai ya shiga cikin gari saboda ya riƙa jin abin da mutane ke faɗi. Wata rana sai ya hau mashin. Da ya hau mashin kawai sai ya gamu da wani mai mashin, shi kuma ya goyo wata mace. Sai ya mashi haka, da ya mai haka kawai ya ce, "Ya aka yi ne?" Sai ya haka da hannu, ya ce, "Lafiya lau." Ya wuce, suka wuce. Sai ya ce, "Me kake nufi? Na ga ka gan shi, ka san shi ne?" Ya ce, "Eh, na san shi, amma dai kawai ƙyale shi kawai, ranka ya daɗe." Shi bai san gwamna ba ne. Ya ce, "To na ga ka yi mashi haka." Ya ce, "Eh." Ya ce, "Lafiya lau kenan." Ya ce, "Me ma'ana?" Ya ce, "A ƙyale su kawai, ai wannan yaran mu ne." Ya ce, "Eh, yaran naku ne nake so ni ma in ji ilimi. Me kenan ake nufi?" Sai ya ce, "Ai baka sani ba ne, yallaɓai." Shi ba dan ya san gwamna ba ne, amma tun da ya gan shi da sifan abun nan, sai ya ce, "Ai yallaɓai, muna da wata al'ada ne. Shi mai goyon mutane a mashin in ya ɗauko mace, to idan ya goya ta, in ka gamu da shi, in ka ce mai ya nema haka, ya nuna ita ta ba da haɗin kai kenan." Sai ya ce, "Menene haɗin kan kenan?" Sai ya ce, "Ai idan suka tafi suka goyo mace, da gangan zai riƙa shiga wata gargada, sai ya riƙa taka burki. To in ta kama shi ta kankame shi a lokacin nan, to shine haka abu yayi daidai kenan, saboda ta rungume shi." Ya ce wadda ya ce ah, ya ce to, ya ce to ita wadda kuma ba haka ba fa? Sai ya ce, "Tab, ai wannan wasu sun gane ne dama, in ka goyo su kawai su kuma sai su yi haka da gwiwarsu, da ka duka mashin sai su caka ma gwiwa a baya. Daga nan ka ce tab, wannan sai tafiya kawai, sai ka kai sauri ka kai ta ka aje." Ka fahimci magana? Sai ya ce tab, ya ce eh to lalle, ya ce to Allah kyauta. Ya je ya aje shi. Da ya je sai ya tunani, ya zauna da abun nan ɗinsa, ya ce, "To kaga kautun da haka ne, ni dan ina wannan matsayin akwai yan uwana, akwai wane ne, akwai wane ne. Don haka a je a yi designing motan maza yanzu, daga yanzu motoci ma a yi na mata daban. Maimakon mashin ɗin nan a rage ma hawa mashin ɗin nan, a kawo motocin gwamnati, kuma motocin gwamnatin nan a ware na maza daban, a ware na mata daban." Har an fara sai suka taso suka yi ta rigima, suka ce so yake shi ma ya kawo shari'ar musulunci a jihar. Aka yi ta rigima suka ƙi. Yan majalisa suka taru suka ce sam, su kada a kawo masu wannan magana, saboda sun ga jihohi sun kawo maganar shari'a an yi rigima da yawa. Saboda haka su ka a kawo masu wannan magana, so ake a kawo maganar shari'a a cikin magana. Kuma dukka garin wannan jihan musulmai ne, yan majalisar musulmai ne. To amma tunda gwangwanaye ne, ba sanin musuluncin suka yi ba, sai su ta gardama da musuluncin. Kuma musuluncin me ya ce? Wani tsari ko ina ba a iya yin tsari, wannan tsari kawai a ce a ware maza daban mata daban, mai matsala? Su kansu in suka ga dama za su iya yin wani abun, a zo wani wuri su ce to ga layin maza daban, ga layin mata daban. In an zo zaɓe ba a yi ko ba a yi? In an zo zaɓe su ce to shikenan, an ware layin maza daban, mata su bi nan, maza su bi nan. Can kudu suna yin haka nan, ba haɗewa suke su ta yin abin su ba. To nan da suka ga in an yi haka wani zai ce ka a zo zaɓen, kaga yanzu da yake maslaha su ce, sun yadda a yi layi maza daban mata daban, don wani in ya zo ya gama ta shi cikin mazan nan zai ce mu je gida, an fasa zaɓen. Haka ne ko? Ya ce to nan ba za su yadda ba, don haka dole a yi layin maza daban, layin mata daban. To nan musulunci suka yi da suka ce ta aka yi sun yi shari'ar musulunci, amma da suka yi tsari ba gashi za a zo a yi ba lafiya lau tun da maslaha su ce. Shine abin. To wannan kawai al'umma ne za su sani sosai. In aka yi sanin da yawa, akwai waɗanda za su iya canza wani abun, amma bai kai kamar hukuma ba. Abin da nake nufi, idan mutane suka yi sani da yawa, ai kaga mutum da kanshi yana iya in ya ga mai keke napep din ya ɗauko da mata sai ya ki shiga, ya ce je ka kawai, bari sai wani ya zo. Haka ne ko? In kuma wannan ya sani, wannan ya sani, kuka shiga ku uku a cikin keke napep din, sai ya zo zai ɗauko mace, ita ma sai ta ga maza sai ta ki shiga da kanta, ba zai ta tafiya shi ba mace ba. Ko ku da ke zanne ciki kun kai ku uku ko ku huɗu, sai zai ɗau mace, sai suka ce, kuka ce a kai ko kai haƙuri ka sauke mu, in dai ka ga namiji ɗauko, tunda mu duk maza ne, ka ɗauko mana mace. Ai kaga wataƙila wani ya ji. In kuma ya ƙi kace to sauke mu, ku uku kuka sauka gaba ɗaya, zai yadda? Kaga ba zai yadda ba. To kaga wannan ku kuka yi da kanku, kuma hukuma ba za ta zo ta ce dan me kuka yi wannan ba, kun saba mata, ita ba ruwanta da ku. Ya dan fito? To amma ni na sani, kai ka sani, mu kaɗai ba zai isa ba. Da saboda haka matsala ce muke da ita da yawa, shi yasa ko ta ina tana baibaye da mu. So nawa kake ganin yanzu an kama waɗanda suka yi zina, Wata ta ce ta dalilin keke napep ne ta haɗu da wanda ta haɗu da shi har suka ba da wani. Kawai zai zo ne, tana zaune a ciki, shi ma yana zaune, tana ta wayar ta ma bata taɓa shi ba, sai fara mata magana. Wani ya ce mata ma, in kina da bukatan magani kaza, zan baki magani. Dan ai ya ga ita kaɗai, inda ya ganta ita da wanta ko da kananta zai mata wannan magana? Amma zaka ga an ɗauko yarinya, da ya ga ita kaɗai ce sai fara mata wasu maganganu. Ko kina da saurayi, akwai taimako da zan baki, akwai ki sai turare kaza, ki sai wane ne wane ne, ki kawo ga wani garin zan baki taimako. Sau in kina da saurayi dole sai ya biyo ki, sai an yi maki. Yanzu wannan kana ganin in ta ya kake gani? To saboda haka kaga, amma da ya ganta ita da muharraminta ko ya ganta su da yawa ne, ai kaga ba zai musu ma wannan maganan ba, ko su matan ne su duka. To amma saboda babu, ko mutum shi bai so, to da an samu wannan abin zaka samu matsaloli da yawa. Saboda haka matsalan tana da yawa. Kuma akwai abin da za mu iya yi da kanmu, amma saboda wannan ɓannan ta riga ta saba, mun saba da ita. Ai da mata su da suke zuwa in za su je abin nan a wajen mai tumatir ɗin da an je, akwai wanda suke ce gwala gwaji, ko ce gwala gwaji ne wannan, kaga an ware shi, an san shi mara kyau. Amma yanzu sai su sa gwala gwajin a ƙasa, su ɗauko mai kyau su sa a sama. In albasa ce haka za su yi, su sa manya-manya, in tattas, duka dai abin da ka sani waɗannan kayan ganyen haka suke. Kai ko alayyaho za a kasa, mai kasa wannan sai ta ɗiba ƴan ƙanana tana sawa cike, ta ɗebo manya-manya ta mai goyo duka, ta goggoya, ta haɗa, ta ɗaure. Yana nan ƙananan na nan a ciki. Su matan in sun zo aiki sun san yadda za su yi da shi, in ma ba ta haɗa da ciyawa ba. To mai sai da kaji fa shi ma haka zai yi. Masu sai da kajin nan na hanya, akwai waɗanda muka taɓa gani wata rana, jiƙa su suke masu zuba masu yashi, su jijjiƙa su da ruwa, sai su yayyaba masu yashi kawai, saboda in ka ɗaga can a ƙauye hanya, ai kaga jinjina kake, ka ji nauyi. To sun jiƙa su da ruwa ka shirɓu, sannan sun lallabta masu ƙasa, saboda haka da ka ɗaga ka ji nauyi, ke musu ce jinjina ka ji, jinjina ka ji alaji, jinjina ka jinjina, ashe yashi ka jinjina. In ba su ba su ruwa ba fa kenan.
Ai ba ruwa suke ba su ba.
Na?
Ba ruwa suke ba su, kamar za a fito bakin hanya a sai.
Yawwa.
To da yamma ba za a ba su abinci ba.
To.
Da safe sai a samu a kwankwaɗa dawa da dusa. Ai dusa ta fita gida.
Eh.
A ba su su ta ci, su ta ci, su ta ci, su ta ci, in suka ci, suka ci sosai, to ba za a ba su ruwa ba sai an zo gurin wannan tallan. Ai an zo gurin tallan in ka ɗaga ga ruwa zube na zuwa.
Za ga ruwa na zubowa. Eh.
Za ka dai ba tallan. To wannan jiƙawar da suke yi su kuma, to dama tun da safen ai sun riga sun jiƙa ta, sun ajiye ta a ƙasa, ta yi birgima da wannan ƙasar.
To.
Jikin ta ya nauyi, ga nauyin wannan ƙasa a jikinta, wannan dusa ta.
Ga nauyin dusa. To kaji. To kaji ko? To yanzu wannan zai cuta, ya ka gani? To haka fa ake yi. Kowa haka yake. Na?
Malam, yanzu akwai masu lemu ma da dankali.
Eh.
Yanzu kwandon ba a cika shi, akwai wani shiri da suke sai su tsallabe shi a Sai a yi wani lodi sama, sai ga ƙasa ce empty.
Su tallabe shi ta tsakiya. To ashe kasan ba komi. To kaji ko? To duk in kuka yi ta magana nan sai ka ci abun nan. Masu rago in an zo layya akwai masu ba shi shaka fashe. Sai ka sau a nan wani ya gaya mana ya je ya sai rago wajen 40,000, amma da ya zo gida ya fara za, ashe shaka fashe aka bashi. Kwana lokaci kaɗan da ya maida 15,000 aka fara tayawa. Ashe shaka fashe suka bashi dama, ya kumbura ya ɗim, suka yi ta bashi. To wannan yanzu hukuma ne za ta zo ta yi mana wannan a cikin kasuwa? Aikin hukuma a lokacin guda ɗaya ne, wanda aka yi ma haka in ya dawo da shi aka ce ba za a karɓa ba, ta sa wanda ya saida mai dole sai ya karɓa saboda ya yi zalunci. To amma inda kowa zai tsare ma, to me kai wurin hukumar lokacin? To amma babu. To duk inda ka shiga za ka yi ta ganin waɗannan abubuwan. Masu manja sai su zo su kuma su sa galan ɗin, sai su je su nemo kamu su zuba a ciki, sai an ci rabin galan ɗin da kamu, sannan su ɗau manjan su ɗora sama. Saboda haka da ka zo na saman ya sauka, ƙasan kamu ne. Na komi? Wani kaman garura ko? Kaji ko? To kaji ko? Dama kokon wannan shi kan babban abin da suke, saboda wannan gaskami gaskamin da yake a ciki, sai su zuba koko, su samo wani jan, kamar yadda kai magana, kamar garura, algarura, garu, ya sunanta ma? Galura. Sai su ɗauko galura nan kala kala ce yanzu tana nan, sai su ɗauko ta su zuba. Ko kuma wannan abin da ake sha, wanda ake sa a zazzage a ruwan na ta sha, wannan abin da ganin shi tsiya ce, ɗan ƙarami kawai a zuba shi cikin ruwa ga jajjawur gaba ɗaya a dinga kurɓa. Joli joli joli, wane ne sunan shi? Wannan jolin kai, ina tsoron shi. To haka za su sa shi a ciki sai ya canza kala abun. Masu shinkafa Sai su je su sawo shinkafa ta nan gida, sai su zazzage ta gaba ɗaya, su shafe ta da man gyaɗa. Su, eh? Manja, manja, su sa mata manja. Manja ne, man gyaɗa ne, kai ka ɓata man, ni na san man gyaɗa aka ce. To, na gyaɗa ta ƙuli na asali, ai shine ba zai nuna abin nan ba. In manja ne ai za a gane. Man gyaɗa suke sawa, asalin man gyaɗa na ƙuli-ƙuli, wanda ba a dafa shi sosai ba, sai su zuba mata, sai ta koma sai ta yi wannan jajajajen, sai ta zama kamar ta asalin ta gwamnati ne. Su faffarke buhun su zuba, ko kuma buhun kowane su sa shi akwai wani tsinke shi kuma, in ma waccan ce ta gwamnatin ba su yi mata canjin kalan ba, sai su zo su riƙa caka wannan karfen suna ɗebowa, kowace su ɗebo daidai awo kaza, sai su tara awo kaza. Saboda haka in sun so buhu 100, sai su maida ta buhu 105, su zazzage waɗancan su koma su ɗinke, su zarge. Da siminti ma, siminti wannan na ɗinkewa ba? Eh, wannan ɗinkewan ai suna da injin ɗinkewa. Siminti wannan sai da muka yi magana ma da oganmu suna aiki weight and measures, shugaban weight ya ce da suka je gidan wani siminti, malam, gidan simintin nan datse shi suke yi suna ta yi, sai da suka zo kuma suka ce a yi haƙuri za mu ba ku mu ma naku kason. Ya ce a to in kun ba mu yau mu kuma muka mutu fa, kuma mu je Allah ya tambaye mu. A dawo da shi kuma ya dashi daidai yadda yake, kowane an rage keji guda biyu, 2 kgs a cikin kowane buhu. An yi kuma buhu sun kai tireloli da suka fita sun kai wajen tireloli 100 da wannan a rage a bibiyun an rage. Kuma shi production manager ya sani. To taki kuma a sa farar ƙasa. Ta ku ji fa jama'a. Na? Akwai wanda ya gaya man ya ce akwai wanda yake sawo buhun yake sawo tirelar shinkafa guda ɗaya, to sai ya maida ita tirela 5 ko 10 in ya sawo tirela ɗaya. Shi kuma aka ce idan ya sawo, sai ya sawo tifa ta yashi, ya sawo tifa ta toto, na toton masara, masara ke sai da, sai ya sawo tifa ta toto, sai ya sawo tifa ta kwankwalati kuma, kwankwalati marfin kwalba da kwalba, ya sawo tifa guda. Sai a zo a zazzage wannan buhunan na tirela cikin gareji, kamar gareji katuwa ka zazzage, ga tifan yashi, ga tifan toto, ga tifan, duk an juye a ciki. Sai a ɗebo masara a zuba, a zuba, a zuba, a tsaya. Sai a ɗebo kwanon yashi guda kaza a zuba cikin masaran. Sai a ɗebo toto shi kuma lokal guda kaza ita ma a zuba. Sai a ɗebo kuma kwankwalati shi ma a zuba. Da haka za a yi buhu, sai a ɗinke buhu. Sau da haka in an yi wannan buhun masara, to an yi wancan, an haɗa da wannan buhun, an yi tirela, tirela ɗaya ta koma tirela 5 ko 10. Saboda an so tifan yashi, an so tifan toto, an so tifan. To yanzu wannan gwamnati ne za ta zo ta ce mana mu bari? Wannan gwamnati ta samu? Gwamnati ce ta tilasta mana ta ce ai haka? Ko ita gwamnati ta gano wannan za ta so wanda ya yi shi? To in nono ne a sa, a sa, a sa, a sa, wadda ma ta sa ɓoye, ai ita ta kyauta ma in ɓoye ta sa. Ana jawar ka san ɓoye ko? Yawwa, kai ka ya ka da. Kai to kai to kan ce ɓoye, ka ce garin kuka. Wace kuka yi? Allah ba. To a dawo nakan, wai garin kuka. In ka ce garin kuka, sai su tunanin wannan kukar da ake kaɗawa ana ci. Ita sunan ta ɓoye, kawai ka ce haka nan. Wanda bai sani ba kai mai fasara. Wannan ita ce wadda ita asalin kukai uwai mai 'ya'ya. Wannan ganyen kuka daban, in za a saida ma shi wannan ɓoyen ya fi waccan tsada. Saboda shi ana abubuwa da shi da yawa. To shi ne za a zo a daka, a daka, a daka, a daka, sai kuma a sa a cikin nonon. To in ma shi ne da sauƙi sauƙi, dan shi yana ma magani, shi kaɗai ma kana iya ka sha shi a matsayin magani. In ma da ba nonon, ai da ɓoyen kaɗai ana shan hurai. Sai a zo a jiƙa ta, a ɗauko shi a zuba kawai a dama, kawai a ta sha, shi kenan. Shi ma kaga abokin ma tafiyar ta ne. To gara ma wannan, amma ko shi ha'inci ne. Tunda wata sai an tambaya babu, babu shi a ce babu. To yanzu kuma waken suya ko? To ko ruwa, ga nonon ga yadda yake asalin sun sa yanzu ruwa ne, cikin ruwa ne an tsumbula mai ruwa. Ka san ko tun lokacin Amirul Mu'minina na? Ga zuma da siga. Shi wani mai zuman ma da ya tashi shi ba zuma yake sai da ba ma, shi sai ya koma da zuman kuma yake cutan mutane. Sai ya samu masallaci kawai sai ya zo da ƙwaryar zuman shi, Sai ya tsaya yana kallon takalma masu kyau, sai ya riƙa ɗauke yana saka cikin ƙwaryar zuma. Amma zuma yake saidawa, yana sai da zuma, shi kuma mai zuma ne, ba zuman sai ƙwaryar zuma, ƙatuwar ƙwaryar shi. Ya ce zuma, ba zuma, takalma yake kwashewa na masu kyau yana zuba cikin ƙwaryar zuma. A'a, kullum sai a shiga sallah a fito a ce an ga takalma, wannan takalmi na babu takalmi, aka rasa yadda za a yi, masu gadi suka tsaya suka rasa yadda ake ɗaukar takalmi. Ran nan kawai sai wani ya ce ma liman, ya ce yau liman insha Allahu sai mun gane mai satar takalman na, abun nan yayi yawa. Ce sai manyan mutane sun zo ɗaurin aure ko an zo wani abu, kawai sai mutane su fito ba takalma. Yau dai in Allah da sai mun kama mai satar takalmin nan, duk dabarar da yake yi, ku yi sallar ku yau, ni na san yadda za a yi. Sai ya haye sama, ya haye sama kawai ana ta sallah, ya ga mai zuma kawai yana ta tashi yana ɗauko takalma yana zuba cikin ƙwaryar zuma yana rufewa, yana zubawa yana rufewa. Ya ce to yau Allah ya kama mana, ashe mai zuma shi ba zuma yake saidawa ba. Sai da aka gama sallah sai ya je ya ce ma liman, liman yau zo insha Allah an kama mai ɗaukar takalma. Ya ce haba, ya ce zo mu je. Ka bi zo suka jan mai zuma, aka je wajen mai zuma, ya ce ga mai ɓarawon takalma na. Ya ce ɓarawon takalma malam? Ya ce mai zuma buɗe ƙwaryar zuma ka. Ya ce a ai zuma kaza, zuba ta ƙare. Je buɗe ƙwaryar mu. Ya ce a shi zuba ta ƙare kuma saboda me za a sa shi buɗe? Aka zo yan hizba suka ce buɗe ƙwarya ko ka ce bugu. Ya buɗe ƙwarya sai ga ta cike da takalma, ba zuman ma. Shi kawai abin da yake kenan mai zuma ne shi, haka yake sace mutane takalma. To kaji, in ka tashi yanzu ka ce an je ka aje takalmi, wai masallaci an yi wannan kantan da za a sa takalmi, shi wanda zai sace takalmin sai ya riga kowa shigowa. Duk wanda ya aje takalmin shi a wurin yana ganin shi kuma ya ga inda ya zauna. Duk wanda ya aje takalmin shi yana ganin shi kuma ya ga inda ya zauna. To a wannan zaman da ya zai zaɓa, sai ya zaɓa kawai, da ya tashi sai ya wuf ya je ɗaukai kawai ya waje. Shi dama ya san inda mai shi ya zauna, in bai taso ba ya san bai taso ba, bai ma gane ba, sai ya waje da shi. In ya ga dama ya kai waje ya aje, sai ƙara dawowa yana soshe-soshe, an ƙara cincirundo ana ta fita, sai ƙara dawowa ya ƙara yin wuf da na wani ya haɗa, ko kuma dama yana da wani can waje ya ɗauka shi ma ya miƙa, wannan ma ya ai gaba da shi, kawai yana ta ɗauka yana ba mutane. Wannan abun gashi nan dai, to dai haka ga su nan. To wannan dai ma bai'i ake magana, wai wajen saidawan ma, ba wai wajen cutar ba, sauran wannan yana can ma gaba. Ya fito ko? To duk waɗannan abubuwan ka kalla, hukuma za ta shigo. Hukuma fa nata abin da take ita fa ana rigima da ita ne a hudud. Hudud ɗin nan guda biyar nan ne hukuma ta fi shigowa. A ce wanda ya ridda za a kashe shi, ba za ta yadda ba, sai ta ce a baka da ikon ka ce za ka kashe wani, haka ne ko? Wanda ya zina ta ce a ce za a jefe shi shi ma ya mutu, ko za a mai bulala 80 100, za su ce wannan ba za a, ko ɓarawo ya sata a yanke mai hannu, ko ɗan luwaɗi gashi a yi mai, ko mai shan giya a zo a yi mai wannan bulala, shi ne, ko ƙazafi a yi mai bulalan nan, shi ne hudud. Waɗannan su ne hukuma ta ce ba za a iya yin su ba wannan. Amma sauran abubuwa ta kyala alƙalai su abin da za su iya zartar da hukunci na ladabi ko na ta'aziri a kansu. To kuma wani abun inda za mu tsare ma ai ba sai mun je gaba alƙalin ba. To wannan hudud ne hukuma ta tsare, ta ce dole wannan sai an je abin nan ɗinsu. Shine suka ce wanda ya zina ya yi laifi, inda ya garin da yake ba a zina, ba wajejen da ake zina ba ne, mutanen su ba su zina, ya yi laifi, ya husatar da hukuma, ya husatar da hukuma, kai abin da ya ba daidai ba, a mai tara ta kwabo 20. Ya mai tara amma ta kwabo 20. Ko an canza yanzu ba rista kwabo ya kwabon ya koma naira 20,000. Eh? To shi ke to kaji wannan wa bai'ul gharar ko wa bai'u hablil habalati. Hablil habala shi ma da igiya ne, a ce wannan ya riƙe, wannan ya riƙe, wannan ya riƙe, wannan ya riƙe, duk kowa ya saya, bayan kuma garar ne duka. Wasamaki fil ma, ko a sai kifi a ruwa, gashi can a ruwa, ka ce wane kake so, ka ce wancan, ya ce to bari a kamo, nawa ka saya, ku saya, ya anshi kuɗi ya sa aljihu, ya ce bari ya kamo ma. To wani hawi zalika, wannan kulluhu thabatan nahyu anha fi sunna, duka wannan hani ya zo kada a yi su a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa zalika lil jahalati, saboda mutum bai san abin da ya saya ba, imma jahalatul aini aw al wasfi, ko dai mutum bai san asalin abun ba, ko sifar shi bai sani ba. In ya san sifa ko ya ga abun nan din shi ya riƙe, ya ce irin wannan nike so daidai da wannan, komai iri ɗaya, ga wannan din ya gani, kaga wannan ya san shi. In an zo ya samu ya ce a ba daidai suke ba, wancan na da kaza, wancan ba don haka ba zan yadda ba.
Amma in ba haka nan ba zai yi ba. Fa bai'u shay'ul majhuli ka hadhihi al-asnaf aw ghayriha, sai da abin da ba a sani ba kamar waɗannan abubuwan ko waninsu, mimma yashbahuha, wanda ya kama da su, fil jahalati, ay a wajen jahilci, rashin sani, mimma ko yastajiddu ma'a zaman manhiyu an, wanda shi ma yana tafiya ne tare da zamani wanda aka hana. Wannan yaktadi fasad al-aqd, in ko an ce an hana, to ya nuna cinikin bai yi ba kenan, dan haka ba za a kulla ba. Za a riƙa kallon zamani shi ma, abinda zamani ya zo da shi aka ce to wannan ya hana shi koko ya canza, ana yi saboda dalili, ana gani, kaga da sauƙi. Yanzu misali da in an ce bai'ul majhuli, abinda baka sani ba, to yanzu abin za a iya ɗauko ma shi gaba ɗaya a nuna ma kai tsaye ka gani, ka ce okay, ko ka ce a'a, ko ka ce a'a, kai dai mai irin kala kaza ka fi so tun daga kaloli, sai an nuna ma kalolin ma wani ka gani ka zaɓa. Kaga yana da bambanci da da baka iya gani sai da kwatanta ma da fuska. To ko shi za ka iya ka gani, in ka gani ka zo aka haɗu ka ga akwai abin da ka gan shi a hoton ba haka yake ba, ka kana da zaɓi. To wannan kaga wani abu nashi ba wancan da ka gani gaba ɗaya ba, ba ka gani ba gaba ɗaya kai ya fito. Na uku, bai'u sil'ati ma adami bayani uyubiha al-ma'luma, mutum ya sai da kayan shi tare da ƙin bayanin wani aibin kayan wanda ya san da shi. Idan za ka sai da kayanka da wani aibi da ka sani, kama aka tambaye ka aka ce wannan abin da za a sayar akwai wata matsala ne tare da shi, ka ce lafiya lau yake, ka ɓoye abin da ka san ba lafiya lau yake ba, shi ma wannan an yi laifi. Idan aka zo aka gano sai a yi khiyari, in ba gano ba aka tafi mutum ya saya abin ya ta bashi matsala, to an cuce shi. Wa hadha min al-ghishi, wannan yana daga cikin gishu, yaudara, an yi cuta a ciniki. Wa qad rawa Muslim ay fi sahihihi anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala man ghashana falaysa minna, duk wanda ya yaudare mu to baya tare da mu. Kaga misali yanzu in ka kalli wasu abubuwa duk da ake saidawa, duk wanda ya san su galibi inda za ka tambaye in ya san ka kai na gida sai ya gaya ma gaskiya, in bai san ka ba kai ba na gida ba ne sai ya ce ka saya a haka kawai, ka tafi ka dawo da matsala, ya ce ba zai, shi ma ya kai saya. Amma in yayi na gida ne sai ya ce kakka sai kaza, haka ne ko? Misali waya, akwai wadda an san ta ba za ta yi kaza ba, ko ba ta kaza, ko ba ta riƙe caji, ko dukkan su masu sai da wayoyi su sun sani, sun san wadda in ka saya ba za ka samu matsala ta kaza ba. In kai ko dama juninka waya da yawa, ai ka san kana buƙatar wayar da ba za ka yi ta maida ta wuta ba yanzu yanzu. To sai ka je ka ce masu ina son waya, sai kawai su ɗauko wata su ba ka ce kai, balle kuma watakila kai ma ganowa kai a wani wuri, ka zo ka gano ta irin wani wuri, ka ce za ka zo ka sai kaza, zai ce maka ka sai irin wannan tunda yana da ita ka saya. Ko ka tambaye shi ka ce ba matsala, ya ce ba matsala, lafiya, a irin wannan wayan tab, ai wannan wai ai yanzu ma irin ta ma babu ita a kasuwa ma yanzu sosai, kai sauri ka saya ma wannan nan ƙoƙari yake. In ka saya ka je ka gano wanda ya gaya ma ya ce ta irin wannan waya ka sau tab, ai ko za ka sha caji, in sha caji ita yi, a to bari maida ka maida masu ansa, ce ta ai ka buɗe ta, ka riga ka buɗe ta, don sai yaya kenan. To balle ma wannan in ma mata ne, mata ranar aka ce akwai wadda fa ta sai waya 700,000 ta saya, ta tafi da wayan kuma daga nan har Abuja, ta shigo jirgi ta zo ta saya a nan 700,000, ta koma Abuja, ta je wai tana wani chatin mai zafi. To ita kuma wayan ga ka'idarta duk sanda aka rage saura minti 5 sai ta ɗauke da kanta, yanzu tana da buƙata a sa ta caji, saboda idan ta riga ta ɗauke aka cinye cajin gaba ɗaya matsala ne. To in ta kai saura minti 5 sai ta kashe kanta kawai, yanzu tana da buƙata a sa ta a caji. Ita kuma tana so ta yi wani chatin mai zafi a lokacin, sai waya ta ɗauke. Haba malam, da sassafe ta shigo jirgin safe ta dawo Kaduna, ta ce ita wannan wayan ta yi mata laifin da duk ma yadda za a yi da ita a yi. Mi taimaki ta ce jiya fa tana chatin, za ta yi wani chatin mai zafi, kawai waya sai ta ɗauke. Ta ce saboda haka ita ya za a yi ta sai waya mai ɗaukewa. Yanzu abin da take so sai a bata ta gaba da ita, a bata wata. Aka ce to ki ɗau ta gaba da ita abin nan, mata ce a in mamanta ta gani za ta yi mata faɗa, ita dai a bata exactly irin wannan, amma wadda ba za ta zo ta ɗauke mata ba a minti 5. Shi mai wayan ya san kowace in ta yi minti 5 ɗin ɗaukiya za ta yi. Yanzu ba sai dai a ce mata ba ki ƙara bari ki ta sa ta a caji. To nawa za ta cika? Aka ce za ki cika 150,000 a baki wata yanzu. Jiya ta saya, to ta dawo da ita tunda ta yi laifi. Ta ce kuɗi ba matsala ba ne, kawo akawun nan ba tura ma ita dai a bata wadda Ba za ta ƙara yin irin wannan mummunan laifi ba da ta yi, ta ɗauke cikin minti, ana so a yi chatting ta ɗauke. To kaga irin wannan sa'a ta yi. In wani ne in ta dawo sai ya fara cewa ba za su karɓa ba ma tukunna. Ai su in an buɗe waya yanzu wannan, in na ce zan saida ma wani ita, wani na zuwa 200,000 ma zai ce, tunda an buɗe ta an mata kaza, dan duk ba abin da kuma shi ya iya maida ta yadda take. Tana tafiya in ya maida ta tsaf, kai saka gane an buɗe ta ba. To amma tunda ita ta zo sai a ce to shikenan, a make ta kawai ko ta ina. To ma an yi sa'a fa ya ansa, an yi mata iƙala kenan ma a wajen abun nan ma, wai dan iƙala iƙala ko to ce ba komi ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam shiga kasuwa yayi, ya ga wani kawai ya sa ya tara abincinsa a cikin wannan bakan da suke zubawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shiga sai ya tsira hannunsa a cikin hatsin nan ko wannan alkama, sai ya ji ruwa a ƙasa. Sai ce, ya aka yi kuma na ji na sama a jiƙe? Sai ce, ya Rasulallah, asabat sama, ruwan sama ne jiya ya jiƙa shi, shine abin nan ba. Ya ce, to me yasa baka sa jiƙaƙƙen a sama ba koko daban, in mai saye ya zo ya ga busasshe ya ga jiƙaƙƙe sai wanda yake so. Ya yi shiru, ya ce, wannan su ne ghishu man ghashana falaisa minna. Duk wanda ya cuce mu a ciniki bai tare da mu a lahira, ya nemi wurinsa kawai, kada ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala yahillu katamu aibi sil'a, dan haka bai halatta ba a ɓoye aibin sil'a. In zaka sayar, ka san da aibi, ka saida mu mutane a haka, su dawo kuma ka ce kaki ko ka ce ba haka ka saida masu ba. Fa an Uqbatu bin Amir radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah yana cewa al muslimu akhul muslimi, musulmi duk inda yake dan uwan musulmi ne. Wala yahillu li muslimin ay ba'a min ahadin bai'an fihi aibun illa bayyanahu lahu. Bai halatta ba ga wani musulmi ya saida wani abu ga dan uwansa musulmi kuma akwai aibi a ciki har sai ya gaya masa aibin. Ce wannan abu ga yadda yake, in za ka saya haka ka saya, matsala ce babba, ya ce matsala ce karama, ga yadda take, ga kuma yadda za a yi maganin ta in kana so. Amma ka saya haka, shi yana so ya sayar a haka ne, sai ya saya da abun ya sani. Shi sa ce sai a sai abu da halinsa ko to kaga an sani. Rawahu Ibnu Majah wa ghayruhu bi isnadin sahihin. Na huɗu, bai'u dhahab al-qadim bi dhahabin jadidin ma'a daf'il farqi. A sai da zinariya sabuwa da zinariya tsohuwa, sai a ce amma za a ba da bambancin fifikon da ke ciki. Kai yanzu taka tsohuwa ce ko wannan sabuwa ce, to zai sai sabuwan amma ya ma ciko, an hana. Sai dai kowane a saye da kimarsa daidai yadda yake kowane. In wannan kake so, sai da taka ka zo ka sayi wannan ɗin da kake so ka saya. Amma abu daidai kalansu ɗaya a ce za a saya da fifiko, ba za a yi ba. Kamar misali ne yanzu shinkafa da shinkafa, ko an ce wannan shinkafar gwamnati ce, za a yi canji, zan anshi taki shinkafar gwamnati lokal ɗaya, ke kuma za ki bani taki ta gida ta nan lokal biyu, ba za a yadda ba. Duk shinkafa da shinkafa ce. In kuna so ku yi canji, sai dai ku yi daidai da daidai. In ko ba haka ba, mai ta gida ta je ta sai da abinta nata, ta saida, ta zo ta sayi wannan ta gwamnatin, ko nawa ya kama ta saya, ko nawa ta saya, ba matsala. Saboda yanzu an canza, yanzu an yi canji, amma shinkafa da kuɗi, ba shinkafa da shinkafa ba. Ya fito? Na'am.
Akwai shinkafa yanzu za ta kala kala. Akwai shinkafar da ita ba a dafa.
Ba a dafa ta?
Ko aka bi ko nau'in da kayan da ake amfani.
Amma ya sunanta? Shinkafa ko? To mu je.
Da kuma ainihin shinkafa da ita ana dafa ta. Tana da ƙarfi sosai, inda aka yi ta za ta dafa. Kamar misali mun can ana ce mata civic misali.
Ana ce mata me?
Civic.
Civic.
Eh. Akwai kuma wata da muke ce mata, ana kiranta, ana ce mata yan mahangi misali.
Yan mi?
Yan mahangi.
Yan mahangi.
Yawwa.
Ita ana yi ana hanga da ka caɓe.
Saboda shinkafar ta zo ne.
Eh, je ka dai. Eh.
To da yawa ita wannan shinkafa ba a cika dafa ta ba.
Eh.
Ba cika dafa ta ba, dai a tuwo da ita. Dunkulewa take ko ce ruwa ruwa.
Na dai gane, je ka dai.
To malam, idan aka zo za a mayar shi, wani yana ta dafa kenan, wannan kuma yana ta tuwo. Za a iya canji a wannan ko?
In za a yi canji ba fifiko, shi duk shinkafa sunansu, ba matsala. Amma a ce to tun da kai kana son wadda take daure ma dahuwa, dafawa za ka yi, shi kuma wancan tashi wadda ba ta daure ma dahuwa ne, ya ba da lokal ɗaya shi mai wadda za ta daure mawa, kai kuma taka da ba ta daurewa ka ba shi lokal biyu, haram ne, ba za a yi ba.
Sai dai yanzu in har an gane ɗayan tafi ɗaya, to wannan da ke son lokal ɗaya, in ma dai ya ce ba ni rance lokal ɗayanka, ba ni rance, kaga rance daban, ni kuma zan biya ka nawa ne kimar kuɗinta, ko gobe ya samo irin ta ya maido ma a matsayin rance ne. Ko kuma yanzu tunda ba zai yiwu ba, ya ce to tunda haka ne yanzu ba ni wannan taka, ni ma in baka lokal nawa ɗaya. In ya ce ba zai aitawa ta fi taka daraja, sai ya ce to shikenan jira ni, nawa ne kuɗin taka? In ya ce 1,000, sai ka ce to shikenan, ko ga 1,000 ka saya, ko kuma ka ce to shikenan yanzu riƙe, bari ni gobe in biya ka 1,000, kaga ya baka bashi. Ko kuma ka ce to bari in je in sai da tawa shinkafan, ka je ka sai da taka ka zo ka biya shi 1,000, ka ba da kuɗi an baka shinkafa. Wannan ko nawa ne yayi? In cewa yayi 2,000 zai sai da ma, ka saya da kuɗi, ba ka ce ta gaje ka sai da taka 1,000, ba dai har yanzu rabin ta ba ne. To amma sai ka sai da local huɗu kenan yanzu, ka zo ka sai wannan ko. To tun da kuɗi ka bashi, ko local huɗu ka sai da ka zo ka sai tashi ɗayan nan yayi. Tun da canji da kuɗi da bambanci da fifiko ba komi. Idan yanzu naira ce sai kai canji da dala, ba ruwanmu ko nawa ka sai dala yayi. Amma in kana da naira sababbi guda 10,000 sababbi, ka ce wani ya baka 12,000 sababbi, kai naka mint ne, kai kuma ka shi nashi tsofaffi 10,000, bai yi ba. Dan duk kuɗi ne. Ina zuwa kakarar mota yadda take shine a ma kowace kuɗi kima. Idan aka sai da kowace, ba a cewa ɗauki tawa kawai yi man ciko, kai nawa ka ɗautawa? A'a, in cewa aka yi to shikenan yanzu ni ina da mota iri kaza, ina so in sayar in sai ta gaba da ita, sai a ce to yanzu a yi mataka kuɗi, a nemo wanda suka sai mota a ce taka dubu kaza, don haka na saya ni, sai a ce na saya, kaga na saya dubu kaza ko, sai a ce to kai kuma taka nawa, ita kuma a ce kuɗinta dubu kaza, sai a ce to na saya ni ma, kaga na sai da tawa, kai ka sai tawa a dubu kaza, ni na sai taka a dubu kaza, to yanzu ni ne zan je in kawo ma cikon kuɗinka dubu kaza, shikenan. Amma kowace sai an mata kuɗi, an mata shi kuɗi, an mata kuɗi. To yanzu ya saitawa, sai a ce na saya, sai a ce yanzu na saida ma to tawa ni dubu kaza, kaga an gama cinikin tawa, to kai kuma taka fa nawa, ni ma na saida ma tawa dubu kaza, to yanzu na saya ni ma, to na baka tawa yanzu a matsayin ka saitawa, to tawa ce matsayin wannan kuɗin yanzu na farko na biya, saboda haka yanzu saura dubu kaza kuma zan ba da lokaci kaza a rubuta, shikenan an gama in an yi wannan. Inda kowace an mata kima, kowace gata an gani an mata kuɗi, shikenan. Ya fito? To sai dai ana kwashe lafiya sai yadda suka yi, sai yadda aka yi. Don kowa so yake samu ya samu da yadda zai samu ya zama shine abun nan. To amma kuma ciniki dama haka yake. Kawai ciniki an ban mutane kowa ya amfani da wayansa, haka ake arziki. Shi yasa in ka zo da abun ka za ka sayar, kada kai ta wahala wai sai ka an saka ka rantse wai wallahi ta, a'a, ka zo da abun ka nawa zan sayar, kaza zan sayar, nawa kai ka sawo ba ruwanka, nawa za ka sayar kaza, ba ruwanka da sai ka gaya mai yadda ka sawo sannan ya ce to shi kuma zai ɗora ma kaza. A'a, in ka ga dama ka ce mai kaza, in ka ga dama ba sai ka ce mai, ka ce kai dai sayi, gaya man gaskiya, ce a ni gaskiya yanzu ciniki za mu yi, kowa wayan shi ya fidda shi, na kai za ka sai haka za su yi, ba za ka sai babban mabuna, shikenan ka huta, mai ne sai ka ci rantsuwa. Balle ma mutum ya rantsuwa ƙarya abin da bai saya ba ya ƙara kuɗi ya ce shi haka ya saya. Da yawa mutane yanzu mutum da ya sai abu ya ga ana son abun nan sai ya fara ƙara kuɗin tun farko, ya saya 10,000 ya ce 20,000 ya fara sayi, kaga daga nan za a fara ciniki kuma, kaga wannan goman wuta balbal. Ya fito? Ku daure ku gane ko ba za a ɗauka ba, amma dai haka yake. Ya fito? Sai na huɗu shine wannan ɗin, wa hadha min at-tafadul fi rabawiyat. Kun ga wannan an yaka an yi maganan fifiko kenan akan abin da yake ana riba kuma ciki, wa huwa min ar-riba. Fa-dhahabu wal fiddatu wa ma uqima maqamahuma la yajuzu at-tabayu'u fiha illa yadan bi yadin mathalan bi mathalin. Ita zinariya da azurfa da abin da ya kama da su baya halatta a yi ciniki da su a yi fifiko, sai dai hannu da hannu kuma daidai da daidai. Wa sawa'un akana naqdan am musagan, duk ɗaya ne, kuɗi ne ko wanda aka kera ce duka, ma dama annahu zahabun, in dai zinariya ce shikenan. Wala athara li siyagatihi ala sai, babu wani tasiri a ce tunda yanzu an kera shi shi a yi fifiko babu. Wa qad qala ay annabi sallallahu alaihi wasallam la tabi'u adh-dhahaba bidh-dhahab, kada ku sai da zinariya da zinariya illa mathalan bi mathalin, Sai daidai da daidai, ku yi shi daidai, mathalan bi mithlin. Wala tushiffu ba'daha ala ba'din, kada ku cakuɗa, ku ɗauko wani jabu kuke cewa ko, kada ku sanya jabu da wanda ba mai kyau ne ku gauraya ku saida, kada yi. Alhadith akhrajahu an Abi Sa'id. Wa fi lafzin li Muslimin: la tabi'u adh-dhahaba bidh-dhahab, kada a saida zinariya da zinariya, wal waraqi bil waraq, da azurfa da azurfa, illa wazanan bi wazanin, sai aunin nauyi daidai da nauyi, nauyi da nauyi, mathalan bi mithlin, daidai da daidai, sannan yadan bi yadin, hannu da hannu kuma, sawa'un bi sawa, daidai da daidai, ba bambanci. Kada a ce wannan ta ina ce, ko wannan ta Dubai ce, wannan ta Saudiya ce, tunda su masu abin sun ce akwai bambanci tsakanin ta Dubai da kuma ta Saudiya. Su suka san wadda tafi kyau, ba filin mu ba ne, amma dai sun ce akwai bambanci. To in za a sayar, sai kowace a sa ta a ce wannan a ma'auni in an sa carats kaza ne, ita kuɗinta kaza, wannan kuma a nauyi in an sa ta ita kuma carats kaza ne, shikenan. Wa man arada an yashtari dhahaban jadidan wa indahu musagun qadimun, wanda yake so ya sai zinariya sabuwa, shi kuma yana da ƙerarra wadda ta daɗe, falyabi'il qadima bi si'rihi, ya je ya sai da tsohon da kuɗin da ya kama a kasuwa, ya ce karat kaza ne ya saida. Wa yastalimu thamanahu bi yadihi, sai ya ɗauko kuɗin sa ya ba da da hannunsa. Thumma in badalahu ishtara dhaban, a ɗauko kuɗi a bashi, in yaga kuma daga nan zai sai wata zinariyan, min ayi makanin, musagan kana aw ghaira musagin, kowace yake so ya saya kuma sai ya saya da kuɗin shi. Kaga in kuɗin sun yi ba sai shikenan ba, in kuɗin ba su yi ba, in ya biya ba sai ɗauko ya ƙara ba, kamar yadda aka yi magana kakara nan, shikenan ya gama, ya sai da nashi an bashi kuɗi, shikenan ya sai da wannan shi ma ya fito. Na wa alaikum salam.
Kamar cinikin zinaren nan sau biyu su sun tsare.
Eh.
Ba su ɗaukar tsoho su maida shi kan kasuwa.
Na.
Ba su ɗaukar tsoho su rataya shi akan kanta su saida.
Eh. Eh.
Ko da ka yi ciniki yanzu ka sai zinare riyal 1000.
Eh.
Kana tsallaka shago ko za ka ce ai za ka saida ba, to sai su yi sabon ciniki.
Eh. Eh.
Mai yiwuwa su sayi riyal 800.
Eh.
Gaban ka za su saka shi su jefa shi a wani kwando ce narka shi za su yi.
Eh, sai sun gama. To saboda abin da yasa suke tsoron wannan, in suka ɗaukai suka maida ga wanda ya riga har ya saida ya tafi da shi, in wani ya zo ya saya sabo suka saida mai, kaga ba sabo suka saida mai ba. Su ba sa kallon yanzu aka saya, in dai an saya an fita da shi daga shago, kuma ma mutum ma wataƙila ba har ya rataya a wuya, har ya fita ya tsallaka ya je shago da shi ya dawo, sannan a dawo da shi, a shikenan za su ga cewa a yanzu wanda ya zo saye suka ce mai sabo ne, sun yaudara, dan ba sabo ba ne, ya shiga hannun wani, second new kuke ce mai kowa ne shi, eh, to an dai ya shiga hannun wani dai, an riga an sayar, yanzu sun abun nan ɗinsu. Inda sun ga dama, to kuma kaga abin da yasa ba sa yin iƙala kenan, dan inda a ce sai da suke ƙara komawa su je su saida. Kuma fa wannan abun yanzu ɗabi'a ta ɗan adam, yanzu ko wayan nan da kake gani, idan ka zo ka saye ta, duk yadda take da kyau, in ka je saye suka buɗa suka nuna ma ga wadda suka buɗe a kwali, ba ita ka fi so ba, ka fi son wadda kai ne za ka buɗe ta seal tana cikin kwalin, haka ne ko? To kaga su ma haka zinariyan take, in mutum ya zo saye ya ga cewa an riga an buɗo ta ko an buɗe ta cikin abun nan, kaga ba zai ji daɗin ta ba kamar yadda abun nan ba ne. Kuma shi ɗan adam ma dai ɗabi'a shi kenan. To kaga su daidai suke yi, sai su narke ta kawai su je can a saida ta an ƙara ƙera wata. To kun ci gaba su can, zinariya ce mu nan muke ganin ta kamar wani abun nan, su can ba abun nan ba ne.
Assalamu alaikum.
Na wa alaikum salam.
Kamar yanzu misali, mu yadda muke wajen kasuwanci, mutum zai iya sayan kaya yanzu, sai kuma in ya kira waya sai ya ji yanda ya siyar haka zai siyo a can. To ya wanda ya siyo a shago ya zai ji misali yadda zai
Yanda ka ce mi?
Yadda misali kuke sai da kaya, in ka kira waya misali za ka siya irin shi.
Eh.
Sai ka ji yadda ka siya haka za ka siyo. To ya mutum zai yi da Eh, farashin da ya siya shi ne zai siyo a can.
Ka ji ya ƙaru? Eh. Eh, yanzu wanda ya sayar a nan, yanzu ya tashi sayowa, to ba sai je ya sayo ba, shi ma yanzu ya ci riba a wannan da ya saida, sai je ya sayo sabo shi ma yanzu sai ƙara, tunda ya ga yanzu ba ya je ya yi wahala ba yanzu, sai shi ma ya zo sai farashin shi ya canza. Amma ya yi mana shago kuɗi da wancan da ya ji, haram ne. Abin da aka zo kawai inda aka yadda mutum ya yi a maida mai farashi, wannan hukuma ce za ta yi, saboda shi akwai tuhuma ciki. Misali yanzu a kasuwa ne ana sai da buhun masara, kai ka sau lokacin ana sai da 8,000 8,000, ka fara sai da 8,000 8,000, sai masara ta zo ta ƙaru ta koma 12,000, kai kuma kana da ita da yawa a cikin sto, ka sau a 8,000 8,000 kake saida kuma yanzu Amma masara yanzu ta ƙaru, ana saida 12,000 biyu. To a kasuwa ba za a baka ka fito ka ci gaba da saida 8,000 8,000 ba, sai a ce ko dai ka saida 12,000 ko ka saida duk kusa da wancan kuɗin, yanda bambancin bai yawa ba da waɗancan. Ba an yi ba ne kai dan a taimake ka, an yi ne dan a taimaki al'umma. Domin wani in yana da ƙarfi sosai zai iya zuwa ya sawo masara da gangan, ya yadda farashin ta da gangan, dan yana harin gaba ya karya 'yan ƙananan masu kasuwa. To saboda haka sai hukuma ta hana shi ya saida 8,000 8,000 ɗin nan, ta ce sai dai ya saida 10,000 10,000 ko 12,000 biyu, don yanda kowa ke saida a kasuwa. Dan ana tuhumar shi wataƙila wani kwanto ya yi, ya riƙa saida 8,000 8,000 har kwastoma su dawo wurin shi gaba ɗaya. Daga nan sai koma yana saida 13,000 uku kuma, kaga zai mai da wancan kuɗin da ya rasa can wurin. To ba za a yadda ba wannan. Nan ne sai a sa shi ba haka ya sawo ba, ga yadda yake saida, amma tun da yana da ita da yawa, to sai a sa shi ya saida daidai yadda ake saida farashin kasuwa, dan kada ya karya ƙananan 'yan kasuwa. Saboda ɗan adam zai iya yin haka da gangan, ya lissafa in yanzu duka kwata-kwata ya saida kayan nan a nawa nawa ya samu, ko dama a takwas takwas ɗin yana cin riba ma, sai ya ce to in ya saida takwas takwas ɗin shi ya ƙi zuwa sha biyu biyun nan, nawa nawa zai asarar, nawa zai an kwatanta, sai ya ga bai asarar komi ba ma, amma ya samu 'yan kasuwa. Sai ya je ya ƙara ɗebo wata a wani wuri, ko ya sau wata ya zo ya saida kuma 13,000 uku. Ya riga ya kira 'yan kasuwa yanzu. Da ai kwanaki 8,000 8,000 na saya, tun da ka ji ina saida sha uku uku, ai ka san farashi ya canza. To ya karya ƙanana, ba wanda zai je wurin su, su dole sai dai su kawo nasu ya saya.
Kuma haka ake yanzu.
Haka ake so. Ta ba za bari ba a shari'a, ba bari. To nan ne ake haɗawa da irin wannan. Amma in ba haka ba, wanda ka so yanzu sai ka ware su, wanda ka so da arha ka gama saida su, inda wanda ka so da tsada kuma sai ka ci gaba da saida a sabon farashin da ka so. Amma kai masu kuɗi duka bayan kuma ba zai affect na kasuwa ba, daidai ba ne.
Su ma malam za ka ji suna faɗa an ƙara kawowa to ta tashi mu wannan aka yi.
Eh, to wani kaga wannan yayi ƙoƙari, amma ka ji ai yadda ya ce ba kowa ke yin haka din ba. Sai bai'un bi wannan bi bai'ataini, shi kuma ciniki fi bai'atin, bai'u bai'ataini bi bai'atin, ciniki biyu a lokaci a ciniki ɗaya. Mutum yayi ciniki da mutum, misalin kaman ka zo ka ce zan saida ma kaza da sharaɗin in ka tashi ni za ka saida mawa. Zan saida ma wannan abun tun da kana so, amma sharaɗi shine in ka tashi ni kuma ina, in ka tashi sayarwa ina so. Bai yi ba, haram ne. Ba yadda mutum zai zo zai saida ma abu sannan ya ma sharaɗin cewa sadda za ka sayar kuma sai ka saida mai. Wannan an yi ciniki biyu ne da ciniki ɗaya, wannan ɗayan shi ya tabbatar da wancan. Ko kuma ciniki wanda ake cewa bai'ul ina, kamar yadda za ku gani. Shi ko bai'ul ina shine misalinsa, kamar yanzu misali mutum zai zo yana neman kuɗi, sai ya ce, sai ka ce mashi kai baka da kuɗi amma kana da abun sayarwa. Misali ka ce wannan abun za ka saida mai, sai ya ce ya saya 10,000 misali, ya saya 10,000 a matsayin cewa in wata ya ƙare ko in abun ne ya ƙare zai zo ya kama 10,000, a matsayin shi yanzu kamar yaron ci 10,000 wurinka. Kaga dai amma wannan abun ya saya ai 10,000, ya ɗauka ya tafi da shi. To agalabiya wanda ba a san shi da sai da abu ba, ba dole ya san inda zai saida shi ba, ko ba dole ya sayi a saye shi yadda shi zai iya ma samun 10,000 ba. Ya yawo da shi, ya yawo da shi, ya gaji, bai samu mai saye ba, sai ya dawo wurin ka kai da ka saida masa, ya ce mai gaskiya ya yi yawo ya kasa sai da abun nan. Sai ka ce to a yadda abubuwan suke ne sai a hankali, amma in ka yarda yanzu dawo man da shi, amma ni yanzu zan saya ne a wurinka a 8,000, sai in baka cash yanzu, ga kuɗi a ƙasa, kuɗi ne, ka san kuɗi mu sai su shigo wurin mu yanzu yanzu su fita yanzu yanzu. Yanzu nan aka bani wasu kuɗi nan, amma gashi a 8,000, ga 8,000, amma fa in wata ya ƙare 10,000 na za ka kawo min wanda ka ɗauki kayana na asalin wurinka. Shi kuma yanzu tunda yana neman kuɗi ba sai ce ya yarda ba, shikenan sai ya ɗauka. Ɗazu wata malama nan da muke karatu muka yi wata maganar cewa ta har akwai wasu, na dai manta sunan da ta faɗi yanzu, ana ce masu wai su mata ne za su iya zuwa ma su ɗauki kayan 100,000 su je su saida shi 20,000 kawai, a ta rigima da su, su anshi kuɗi su yanzu je su ɗauki na wannan 100,000, a ce su ce ba matsala, je su saida 20,000, su anshi 20,000, su haɗa su ta jin daɗin kuɗi. Sai rigima ta taso, a ta rigima da abin nan ɗin su ce su ina ce kawai sun ci dubu, sun ci dubu sai ceto.
Na?
Wanda ta yi wannan kaji ta ɗiba ne kamar wata mata na 100,000.
Ka ji ko?
Ta shiga wannan rikici.
Ta je ta saida kuma ita yadda take so. Ita
Gidansa ta yi ko kayan 20,000.
To kai ma kamar kana nan wannan ta faɗi. A'a. Cewa ta yi da in kuma sun yi wannan tsiya aka je ɗakin su, ba wani abu suka saya suka ajiye balle a ɗauka. In an je ɗakin su akwai wadda ta yi haka nan, ta ɗebo nan, ta ɗebo nan, amma da aka je ɗakin ta ko shimfiɗa kwanciya ma ba ta da ita, balle ma a yi rigima ɗeba. Ta tsiya kawai suka iya, ta yi kwalliya, ta sa zane mai kyau, ta yawo, ta je ta bugi mutane a irin wannan.
Ƙarshen ta duk inda kake tunani in ka je can, in ba kai ma can za ka je ƙololo ba, to za su buge ka ne ka dawo gida.
To kaji ko? Sai su ce su ma sun gaji ma da ganinta.
Can da sun je, a ya kuke kwana biyu. Sai ka rasa yadda kai ne ka ne
Ai wala kaza, Allah ya sauke. Ai wala kai dai Allah ya kiyaye. Nan ba aka zo yan sanda suka kamo, suka ɗauki wata suka kama ta, suka ce an kama ta tana yawon banza. Da aka kai ta aka kulle. Ogan ya zo, ta ce ku sakan, in ba ku sakan ba wallahi wanda zan kira ya zo beli na sai kun sha mamaki. Aka ce kira kowaye, da ta kira wanda ta kira, su suka koma suna ba da haƙuri. Sai na gaya muku, ku ne ƙananan 'yan iska. Ita ta ce ita gogagga ce, bari ta ku ga wanda za ta kira ya zo belin ta ku gani. Da ta kira aka turo wakili, suka ce su ba su ga ƙarshe wakilin da ya zo ya ce wallahi kuma da hankalin ku, ku saki matan nan, wannan in oga ya zo nan to za ku ji ba ku jin daɗi, za ku ji ba daɗi, za haka ku sauri ku sake ta. Shi yasa na yau gaba kafin shi ya zo da kanshi. Ya ce iska kawai, da ba ca kuka in ba ku kuɗi ba da kun more ma wallahi. Kawai yanzu ko kowa ban ba ku tunda kuma rashin mutunci. Wai zo suka yi mata rashin mutunci na sun tsare ta. Ce in ta sun suka bari ta kira mai mata beli ya zo, za su sha mamakin kowaye mai belin nan. To sai mai beli ya fara turo wani ya ce kada shi, amma dai a je a gani in ko sai ya zo da kanshi to. To suka ce yanzu suke ba da haƙuri don Allah kada ya zo. To kaji kai ba irin wannan. Allah dai kiyaye. Malam ashe malam zani na ɗauka yau ba mu tare. Allah ya kyauta, Allah ya kyauta malam zani. Wa hadha bai'un manhiyun anhu, wannan an hana irin wannan cinikin, lima rawa Abu Huraira radiyallahu anhu, saboda abinda Abu Huraira ya ruwaito, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, man ba'a bai'ataini fi bai'atin, wannan wanda ya ciniki guda biyu a cikin ciniki ɗaya, falahu aw kasahuma, to sai a ɗauki wanda ya fi sauƙi, ya fi arha ciki, wanda ya fi awin riba ko kuma ya zama riba, saboda haka babu. Rawahu Abu Dawud wa Ibn Majah wa ghayruhuma bi isnadin hasan, wa fi lafzin li Ahmad wa Tirmidhi wa Nasa'i, naha an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam an bai'ataini fi bai'atin, ya hana cinikin. Saboda haka in yazo ya ce takwas, sai dai yanzu ya anshi takwas ɗin shi nan da ya ce ya saya a biya, kaman wancan misalin da na bayar. Wa isnaduhu jayyidun. Wa bayyana ma'ana bai'ataini fi bai'ati ay Ibn al-Qayyim. Ibn al-Qayyim yayi mana bayanin wannan ciniki biyu a cikin ciniki ɗaya nan, rahimahullahu ta'ala ko rahmatullahi alaihi ta'ala alaihi. Fa qala fi sharhi Tahdhib as-Sunan, yayi wannan magana yace fussira bi an yaqulu khudh hadhihi as-sil'a bi asharati naqdan, ka ɗauki wannan abun amma in zaka bada kuɗi hannu ka bada 10, wa akhudhuha minka bi 20 nasi'a, ni kuma in karɓe ta a wurinka amma a jinkiri, amma ni zan baka 20 nan gaba. Wannan su nau'in wannan kenan. Kamar yanzu ka ce in za ka sayi wannan abun yanzu zan iya sai da ma shi 10, amma idan ni kuma za ka sayar man ni nan gaba in biya ka, zan ma iya biyan ka 20 ni akan wannan abun da ka saya a yanzu. Wayya mas'alatul ina bi ainiha, wannan shine asalin bai'ul ina ma irin wannan, kamar dai wancan misalin da na baku shine hanya ta ɗaya. Wa hadha huwa al-ma'na al-mutabiq lil hadith, shine ma'anar da ta dace da hadisin. Fa innahu idha kana al-maqsudu ad-darahim al-ajila bil ajila fa huwa yastahiqu la yastahiqu illa ra's malihi. Idan ya kasance mutum ya irin wannan cinikin da yanzu da in an jima, to ba abin da ya cancanta sai asalin kuɗin shi nan za a bashi, kamar yadda wancan aka ba da misali. Wa huwa awkasu thamanaini, shine mafi ƙarancin. Fa in akhadahu ay akhadha awkasahum, in har zai karɓa sai dai karɓi wanda yake ƙasa. Wa in akhadha thaman al-akthar, in kawai ya karɓi kuɗin nan da yawa wanda ya ce a bashi in lokaci yayi, faqad akhadha riba, to ya karɓi riba. Fala mahida an aukasi thamanaini aw riba, dan haka sai dai mutum ya zama ba wata makawa, ko dai ya kauce ya zama ya karɓi mafi ƙarancin ko kuma ya ci riba. Wala ya tabilu alhadithu ghayra hadha alma'na, hadisin nan bai ɗauka wannan in ba wannan ma'anan ba. Intaha kalamu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala.
Na shida, bai'u ashiya muharrama, sai kuma mutum ya yi ciniki ko ya sai da abin da an haramta dama ga shari'a. Ai mithlu dukhan, kamar misali mutumin da ke sai da taba. Wani zai ce wai taba ai ba inda aka ce haram ce, ko ya ce kai ne ka ce dai ba inda aka ce, amma ita shari'a ai ta faɗi inda aka ce ma da yawa. Wal mujallatu allati tashtamilu ala suwarin nisa'iyya, ko kuma mujalloli wanda yake kawai na 'yan mata ne, kamar masu saida wato mujalloli na 'yan wasan kwaikwayo. Wannan mace ce ta yi shiga iri-iri, ita da ƙawayenta 'yan wai su jarumai, ko mutane su ta saye da kuɗin suna bubbuɗa su ta kallon 'yan mata a ciki, wasu suna kallon jarumai. Wannan dukkan su saida su da sayan su haram ne, tun ba zai saya ba. Wadi aratin wannan, ko kuma waɗanda suke ko wadi ayatin dukhan, ko wurare kayayyakin hayaki inda ake sassaida su, wal aflami sayyi'a, da miyagun fima-fimai. Wannan da ayatin dukhan, kamar wanda suke sayan shisha inda ake sai da wannan abin da ake shaƙe, ko lofe irin na da wanda ake sawa. Yanzu wannan, yanzu an ci gaba, yanzu shisha ake sha, kuma wai har mutane ma na ganin fa shishan nan kamar ma ba matsala ba ce. Don haka mutum zai iya ajewa a gida, shi ya zuƙa, matar shi ta zuƙa, yaran shi su zuƙa, su ta zuƙa, su ce ba komi, huka ake ce masu. To wannan shishan, shan su da saida su duka laifi ne a shari'a, ba a barin su. Wal ahlami sayyi aflami sayyi, ko miyagun fima-fimai na abubuwa masu ɓata tarbiyya, a bari a riƙa saida su ana yaɗa su a cikin al'umma, ba a bari. Awil alati wal ajhiza allati tustakhdamu fil muharramati, ko sauran abubuwa waɗanda za a saya ko kayayyakin abin da za a saya waɗanda za a yi amfani da su ne wajen haramun. Kamar misali irin waɗannan manya-manyan gangunan na sojoji, a ce an saida ma mutane su in za a yi buki su sawo su, su zo su riƙa kaɗawa cikin unguwa. Kai ka san dai ana wannan kiɗin kuna sallah kusa da kumi za ku ji, to ba za a bari ba, shari'a ba a bari. Ko kuma wanda suke kwance a gidan su ba ruwansu da abin, ana wannan kiɗin kusa da gidan mutum, sai dai bai unguwai ko ya tafi wani wuri, ba a barin su a shari'a. In ma sun ce sai sun yi, to sai dai a kora su daji, balle ma ba a bari. Yan hizba ga ka'ida ba su bari a yi wannan abun, a riƙa kaɗa wannan abun har da mai cewa kyan ɗin nan yana shiga man mutane kunne, ba a bari. Masu saida su ba a barin su su riƙa saidawa, sannan ba a bari mutane su riƙa sauwa suna kaɗa a cikin al'umman musulmi. Aw bai'il kutubul lati tahmilul gharam, ko sai da littattafai waɗanda suke ɗauke da maganan soyayya ce kawai a ciki, irin kamar da irin James Hadley Chase, irin wannan da ake sassaida. Ai da shi a waje ma zaka ga mace kusan tsirara, ta sa wani wando, ta sa wata riga, kawai ta ɗaga ƙafa, saboda haka tsiya ce kawai. Ko irin su abin nan, akwai man littattafai dai irin na waɗannan waɗanda dukansu sun ƙare. Wani ya karanta littattafan nan ba iyaka, ya jera su a ɗaki, amma bai taɓa saukar Ƙur'ani ba ko sau ɗaya, matsiyacin. Wani ma bai ma iya ba, kwata-kwata bai ma iya karanta Ƙur'anin ba, amma waɗannan littattafan duk wanda ka faɗi cikin wannan James Hadley Chase ya karanta shi, duk wanda ka kira sunan shi ya karanta, ya karanta ba iyaka. Da majalloli irin na fasikanci da alfasha duk ya tara sa gida ya karance su, ya bi su ɗaya bayan ɗaya ya karance, amma bai iya karatu ba, bai san sahabban manzon Allah 10 da aka yi masu bishara da aljanna ba, hadisi 10 ya kawo su ko a ma'ana sai dai ya mutu, amma duk ya karance waɗannan. Wannan shine muntahal asara. To in ana shari'a, hukuma na da abin nan, ba za ta bari ba. Su al'umma akwai wanda daga wa'azin cikin masallaci ko na juma'a ya ji wa'azi ya bi hanya, akwai wanda sai an bi shi hukuma ta hana, akwai wanda sai hukuman ta kama shi har ta yi mai duka, ta yi mai ta'azir, sannan zai bari. Saboda haka haka mutane suke kashi kashi. Waɗannan haram ne. Wal afkaril habita, da tunani irin lalatattun tunani irin na ƙungiyoyi rusassu, irin tunani irin na abun nan. Kadiba yanzu irin yanda na ga wani abu da za ku gani abun nan ba, wani wai challenge ake yi, ɗauko shi ka buɗo mana, ka cire, ka cire, ka cire abun ku gani. Mata a gida wai yanzu uwa sai ta zo wai ana challenge, uwa ta fito ta jeri da ita da 'ya'yanta su riƙa rawa. Je ka wajen inda Nabila take, ya zaka turo abu da ɗin wurin ka gani. Challenge ne, mata da uwa da 'ya'yanta wai sun jera kawai yanda ka san mahaukata malaka suka jera, uwan nan na wani haka da kai, tana wani haka, su ma sun biyo. Ba ni ne in ba za ka gane wurin mai nemo da kaina. Ku ga ka gan shi?
A'a, wani bidiyon ne ban san da ƙasar ta spelling.
Tunanin ko ai wataƙila na biyu ne, ban gan shi ba.
Duba ko kuma duba GB WhatsApp ɗinka.
A nan za ka duba, cikin nan za ka gan shi.
Na tura shi. Yawwa.
Ba wannan ba ne, mai wancan fuskan ne zai, ba wannan ba ne.
Ɗaya ne ma nake.
A biyu ne. Subhanallah. To inda ya ɓace dai shi kenan.
Ko kuma ka mun shi a hankali kafin ka samu.
Yawwa. Ya haƙuri, mun tsaida ku kuma. Yawwa, ga shi nan. Sai ka cire sautin. Wannan ne ina jin ko ga shi nan. Sai ka cire sautin, ka juya shi. Sai ka cire su, ba nan ba ne ka shiga.
Zan cire sound ɗin tukuna.
Ga shi nan saman nan fa.
Zan sa auto rotation.
To ka gani ko? To diba wannan ka gani. Uwa ce fa nan, wai uwa ce a gaba. Wai challenge ake. Nan ba su gani. To ya za a yi? To ai dole sai wani wuri sun gama sannan wani wuri su gama. Yi nan mai da shi farko nan su gani, sai ka dawo nan, nan ma shikenan ka gama. To mu ina ruwan mu ko buki suke ko mi suke, ana ne ni ku in an yi nan sai ku, in an yi Kano sai ku yi Birnin Gwari. To in buki ake haka aka ce ai buki? To. To. To kiɗi fa ke akwai, dan ba mu son mu buɗo shi ne a ji kiɗi ake suna wannan abun da ka gani da uwa da 'ya'yanta da kowa. Kuna gani? Ai dai to ba duk 'ya'ya ba ne, da babba da uwa ce a gaba, sauran da 'ya'yanta da wanda ta haifa na farko, sai mai bi mai, sai mai bi mai, sai mai bi mai. To duk nan 'yan gida ne gaba ɗaya, 'yan family ne nan suke aiki. Yo, hadda ma kana ga? Hadda ma kana ga? Eh? To akwai gaba ma, akwai na mata, akwai na yara su ma wanda suka yi nasu su ma. Ƙyale shi dai haka nan kawai. Na?
Suna aka mai ma abin take wai "Come and see my mother."
To kaji, yawwa, shine challenge abu ne, shine "Come and see my mother." Shine abun. To ita uwar tsinan ne ita ke gaba. Saboda haka yanzu so ka zo ka ga maman, sai kuma 'ya'yanta su biyo baya. Akwai wani ma dan ne kawai ku bar shi kawai haka nan. Ka gani? Na? A to wannan kuma ai kaga sa su akai. Wannan ba dai an san sa mai akai ba. Duk wannan ka bar shi. Wannan uwa ce ba sa ta akai ba, ita ta tashi yanzu shine "Come and see my mother." Ai yana da bambanci da wancan magana. Wannan ai in dai an zo illa a ce an ma malamin rashin kunya, ɗauko shi aka sa, kuma an san ma malamin ai ba tashi yake su yi ta rawar tare ba. Ba kawai ana ɗauko shi dai ita tana gaba ba, na gan shi ai wanda za ta zo tana gaba ta riƙa nuna shi tana maganganu ko, ai wannan an san liƙa mai ta yi. Amma wannan yanzu tsari ne, da can challenge aka yi na sallah, mata su zo, matan aure su tiƙa rawa, mijin ya tashi ta liƙa rawa, yana masu liƙi, yana masu liƙi yaran su. To kuma inda za ka kalli tarbiyya yadda za ta rushe, saboda yara a gidan baban na tashi ya kama rawa, ba ce masu suke ku zo mu yi ba, da ya ga da baba da mama sun ci gaba, shi ma yaran su ma sai su tashi su bi su, ai ta yi kawai tare. To amma ba alhabita kenan, shine wannan afkarul habita, shine dalilin kawo abun. Tunani wanda yake na zubar da mutunci, a cire ma mutane wannan tunanin wanda za su riƙa yin abun rashin mutunci amma su ba su damu ba. Yanzu dai kai kana da mutunci cikin nan, wa za ka auro? Bayan an gama wannan abun ka gansu, ka zo ka ɗauko uwarsu ga ta nan ta shiga kamar wani maciji zai sari mutane, tana wani haka da kai, tana haka da kai, kuma sannan abun nan ba. Kuma duka in ka ji da ka zo sai ka ji kiɗin Michael Jackson ne ma aka sa masu suke ta rawa. Shi yasa kaga suna wannan zungura kan.
To kaga wannan, Allah dai ka ba mu mafita. Wal umurul madhkura, ai da dai abubuwa, aftal ulama bi tahrimiha, waɗannan abun duk da aka faɗi, malamai sun yi fatawa akan cewa haram ne. Wal fitnatu bil majallati wal aflam azima. Wannan wal fitnatu bil mujallati, fitinan da mutane ke shiga ta dalilin majalloli da ake abun nan, wal ahlam, aflam da fima-fimai, azimatun, wannan abu ne babba. Fitinar da mutane suka shiga ta dalilin majalloli da kuma fima-fimai, wannan fitinan mai girma ce. Wa tahrimuha zahirun, kuma haramta su abu ne a fili. Liqaulillahi ta'ala: ya ayyuhan nabi, ya annabi, qul li azwajika, ka gaya ma matanka, wa banatika, da ƴaƴanka, wa nisa'il mu'minina, da matan muminai, yudnina alaihinna min jalabibihinna, su rufe jikinsu, su matso da mayafansu, su rufe inda di yake da fitina. Wali annaha da'iyatun lil fahisha, waɗannan abubuwan kuma suna kira zuwa ga alfasha. Wa qad qala jalla wa ala: innal ladhina yuhibbuna an tashi al fahishatu fil ladhina amanu, lalle waɗanda suke son alfasha ta yaɗu a cikin waɗanda suka yi imani, a cikin mumine kenan, alfasha ta yaɗu, lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah, waɗannan suna da wata irin azaba mai tsanani da za su same su duniya da lahira. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah fa ya sani, ku ne ba ku sani ba. Wa qala rasulul huda sallallahu alaihi wa sallam, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, kai, menene ke faruwa ne? Ana dukan wasu ake? Na ji kaman duka. A ƙyale su haka nan. Almar'atu auratun, ita mace al'aura ce. Fa idza kharajat, duk yayin da ta fita, istashrafaha shaytan, sai shaydan ya fito ya ƙara ɗaga mata daraja, sai ta zuga ta, sai shaydan ya zuga ta. Shi yasa ake cewa a tare su, sai in larura ta sa su fita su je abin da buƙatar su ta kai su, su yi sauri su gama su dawo gida. Majadul fatati fil baiti la fil ma'mali, warrajulu ya'malu fil huquli wa irsuhu fil manzili. Aka ce darajar mace shine a cikin gida, ba wai a tana yawo ba, ta je nan ta je nan wajen aiki, yawon ta gantali ta yawo cikin nan, ba shi ba ne. Namiji shine zai fita ya je yayo aiki, yayo noma, yayo sana'a, ya dawo gida, kuma sai ya angunce ya dawo gida. Ita tana nan ta dafa abinci a dawo, ba wai shi baya nan ita ba ta nan ba. In ko larura ta sa wannan kuma a kiyaye iya abin da Allah ya sa a tsare, a tsare. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, diyar shi ta zo ta tambaye shi da ya tafi sama ya ga irin masifar yanda ake ma mata azaba. Ya ce kai mata, annabi ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi kuka. Ya ce ya je sama an nuna mai mafi yawan 'yan wuta mata ne a ciki. Saboda aka yi abin nan, ummul mumini wannan Fatima radiyallahu anha ta zo ta tambaye shi, ta ce manzon Allah, mi matan nan suka yi? Ka gaya man saboda ni ma kada in irin shi. Ya fara lissafo mata, yana nan cikin Bughyatul Muslimin, yayi bayani duka ga abin da suka yi, wannan ga laifinta, wannan ga azaba, wannan ga kaza. Kai ƙarshe dai sai ta ce menene abin da ya fi alkhairi to yanzu ga ɗiya mace? Ya ce Allah tarar rijala wala yarauha, kada ta ga maza, kada maza su ganta, shine alkhairi gare ta kawai. In ta samu wannan ta samu kariya da yawa. Amma duk lokacin da mace ta zama tana ikhtilat, ga tana fita da tabarruj, ga sufur, fuska buɗe, jiki buɗe, rabin jiki buɗe, ko ina yadda ta ga dama, ta yi maganganu da mutane yadda ta ga dama, to wannan magana akwai matsala. Dan cewa akai ko da wajen ciniki ta je za ta sayi wani abu, to ana so ta yi magana ne kamar yadda uwa take magana da ɗanta, ba maganan sha'awa a cikin maganar uwa da ɗa. Amma tana zuwa tana cewa haba mutume na, a wajen mata aure tana ce ma wani mutumin ta, kaga daga nan ɓanna ta taso. Ko ya ce mutuniya ga ni nan zuwa, a dama mata hura an so mata lemun kwalba ta fara sha kafin kai abu bai ba. Allah kyauta. To da haka wannan shine abun nan. Fa kaifa bi hadhihi sura al-fatina, yaya wannan sura al-mughriya li nisa'il kuffari wa ashbahinna, yaya irin waɗannan sifofi idan aka gansu masu fitina, aka ga matan kafirai da mata cikin su da abun nan, ai su ba sa rufe jiki. Wannan ma za ta yadda ɗauke ta hoto a sa jikin taya, ana tallar taya da ita, ga ta nan ta cire komi sai ɗan gajeren wando. To me ya haɗa taya da tsiraici in ba iya shege ba? To amma kaga haka za su yi. Wa idza ulima tahrimu hadhihi al-adilla, ai in aka san waɗannan haramcin waɗannan hujjoji a shar'iyya bi dhalika al-adilla, da waɗannan hujjoji, wa ijma'il ulama, da ijma'in malamai, Fa inna thamanal muharramati la yahillu, kayan da aka saida na haram bai halatta a ci su, amfani da waɗannan kuɗin. Da qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam an inna Allaha idha harrama shay'an harrama thamanahu. Allah tabaraka wa ta'ala in ya haramta abu, to ya haramta kuɗin sama. Kun ga wasu ai dabara suke yi, wani ya ci waɗannan kuɗin na waɗannan abubuwan, wani ya sai da kare, sai ya kama kare ya kai kuikuyan kasuwa ya saida, ko ya kai junction inda manyan mutane suke, ya ce ai kuɗin kare aka ce a ci, saboda kada shi karen ne aka ce kada a ci, amma kuɗinsa ba hana ba. To me bambanci da Yahudu? Aka ce kar su ci kitse, suka narka shi suka sayar. Aka ce kar su kama kifi rana kaza, suka shirya. Dabara ce kawai wannan. Saboda haka kuɗin abu in an haramta abun, to an haramta ma kuɗin sama, kakka ce ba ruwanka. Rawahu Daraqutni bi isnadin sahihin, wa huwa inda Ahmad wa Abi Dawud wa ghayrihima bi nahwihi, wa asluhu fi sahihaini. Fa akilu thaman al muharrami ay akilu lis-suhti wal haram. Naka duk wanda ya ci kuɗin abin da aka haramta, to ya faci kuɗin suhutu ne. Suhutu kuwa kuɗin haram ne, wanda jijji da tsoka da jini wanda ya tsiro ta dalilin suhutu, to wuta ta fi cancanta da shi. Wal haram, nas'alullah salama. Bai'u ashridatil algina wal video, sai kuma sai da kaɗe-kaɗe, kasad na kaɗe-kaɗe. Mutum ya riƙa sai da kasad na music na kaɗe-kaɗe da bidiyo na kaɗe-kaɗe ko bidiyo na miyagun fima-fimai, allati tashtabilu ala suwarin nisa, wanda suka tattaro surorin mata, mutum ya riƙa saidawa. Wal afkaril mufsida lil uquli, da tunani masu ɓata ƙwaƙwalwa, wa izharul fahisha, da bayyana alfasha a cikin kaset ɗin ko a cikin waɗannan. Taqaddama fil mas'alati sadisa, wannan ya gabata a wancan matsalan, wa bayanu zalika wa annahu muharramun. Takwas, bai na ya kare kace mi? To bari mu ƙara wannan ɗayan. Bai'un najash, wa hiya ziyadatu fi sawmi sil'ati min ghairi ragabati shira. Sai cinikin kore. Kore shine mutum ya zo za a sai da abu, sai ya ƙara kuɗin, shi kuma ba sai zai ba. Ya zo ya ziga mai saidawa, ya ce mai wannan abun nawa zai kai kaza, abun 10,000, ya ce 15,000 ma ana iya saida shi. Kaga an ziga mai saida, shi kuma ba saye zai ba. Sai mai abun tunda ya ji an ce 15,000 zai dai saida 10,000 ko 12,000, ya yi ta yawo, ya yi ta yawo, ya yi ta yawo, ya yi ta yawo, ba wanda ya saya 15,000. Sai yamma ta yi, kowa ya tafi kasuwa, ya ce gaskiya dama wanda ya ce ma wannan abun za a saya 15,000 ya yi ma ƙarya. Wannan abun duka duka in ya yi tsada 8,000, 9,000, ko ran nan na ma sai da wani ya fi wannan kyau, ya fi wannan abun nan, amma 8,000, 9,000 na sada. Sai ka sai da haka nan ko ka koma da shi gida. Kaga yanzu ma ba goman ya saya ba, shi ya saya takwas. To wannan haram ne, a kasuwa ba a yin haka nan. Ko kuma 'yan na kama, mutum ya je ya tare, shi kuma ya je can ya tare a wajen abun nan, su zo ya saye a can, ko ya ziga mai saidawan a can ya zo ya kasa saida a kasuwa, ko kuma ya tarba can shi ya sau ya zo ya saida wa mutane. Shi ya zo bai san farashin kasuwa ba, ya saya can ya liƙi-liƙi da shi ya mai da kuɗin, ko kuma ma ya anso kayan ya ce duk ya saya, sai ya shigo da su kasuwa. Wanda ya samu ya saida da tsada shi kenan, wanda bai saida da tsada ba ya maida mai abin shi, ce to shi ma gaskiya wannan kaya dai sun ki shiga yau, kuma bayan da ya ansa ya ce ya saya. To wannan dukan su haram ne. Ya fito ko? Na'am.
Wani kuma nau'i daban malam, kamar mata za su iya zuwa, suna zuwa shagunan 'yan kasuwa da suka san su, sai su ce za su zo da wata ƙawarsu ko kuma wata mata haka. Abu kaza kaza ake sai da shi, amma kowane ɗaya suna so a ɗora musu naira 100. Ya matsayin wannan shi ma, malam?
Haram ne, wuta bal sun sai kayan ne. To kai da kai ma da ka taimake su aka yi haka, duk kun yi haram. Cewa akwai wani abu da ake a kasuwa, kamar yanzu wata ta san wasu ƙawayenta za su zo su sai kaya, za su sai wani abu kamar irin shi wanda ke sai da kayan wuya, misali sarƙa. Shikenan sai ta zo ta ce to za ta kawo kwastoma za su zo su saya, amma tana son wannan abun nawa, misali a ce wannan ana sai da 10,000, ita ce to in an zo ita ko a wane ɗaya za a ƙara mata 2,000 biyu, misali a ce 12,000. Kin ga in sun zo 12,000 za a ce masu su saya a 12,000, ita kuma ta zagayo ta anshi ɗoriyar 2,000. To me ta yi da ta samu wannan? Haram ne wannan, ta ci wuta balbal. Kuma kai ba da ka taimake ta ta yi haka nan, kun saba ma Allah.
Da haka ake kafintoci su yi inji da kanikawa.
To duk haram ne. Wani ma abin da zai zo ya ce, in ya ce zai yi, sai a ce to shikenan, ni sai dai baka rasit ka rubuta abin da ka ga dama. To duk haram ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ba ta malam, to idan shi mai abin ya Mun customers zan sallame ka.
Yau wato wannan aiki ya saka, amma za ki sallame ka nawa? Ba akwai garar ba shi ba? In ya kawo kuma ya kawo ma kwastoma kai cinikin miliyan 1 sai ka bashi 10,000, zai ji daɗi? To amma da caye nawa za ka ban fa, in an yi ciniki kaza ka ban nawa, in an yi ciniki kaza ka ban nawa. Amma ka ce za ka sallamai, ka zo kai cinikin miliyan 1 ka bashi 5,000, ka sallamai zai ji daɗi? Ya tsitsi ne ma. To a tsaya nan. Wa alaikum salam. Na? Eh, ba da iri ɗaya bane da wancan, sai an kira masu mota dole su ce ba an taɓa su. A inda ka gane ɗaya to duk sauran ma faƙi su, sai kai kiyasi kawai. Su ma ba zuwa za su ce a sai da abin barka za su kuma za a cire su su ƙara su ɗora, duk irin su ɗaya. Ai su ma dan kawai bai kira su 'yan samban bane, a matsayin sarƙa ce ake sai da aka ɗauki 'yan samba aka ɗora ma masu sai da motoci kawai. Amma ai sana'an yayi yanayin abin da iri shi ɗaya, wanda zai zo ya ce a ɗora mai kaza ko ya ce shi yana da kaza a ciki, ko kuma in zai an yi in ya ga dama wani zai zo ne in za a sai abu ya ce to shi wane in zai sai da kaza ba abun da zai saya sai ya baka, sai ya yi shawara da shi. Naka shi in ya ce mai a saya zai saya, in ya ce kada a saya kuma ba zai saya ba. To nawa za a bashi yanzu tukuna saboda ya ce a saya, ya gyaro cinikin a saya. Saboda haka sai a ware abin da za a bashi, in ya ce a saya za a saya, a bashi a nan, ya je can ma kuma ya ce a bashi, ya ce to kuma ni can wurin shi ma sai da na je na nemo ma, in ba kai ba ne ina ciki kuma baya da za a sai dama wannan abun a kaza, saboda kai kuma nawa za ka bani? Ya sa duka biyu, duka ciki wuta ce. Allah ya ba mu mafita. Ina ka ce mi? Kai da so kai a to shi yasa ashe suke ta kai, subhanallah, na mance da shi gaskiya, ana manta. To yau ayi biyar na an manta da wannan gaskiya. Shi yasa ashe suke ta, naga ana ta min haka, ana ta min haka, ana nuno nan wajen, gaskiya ban gane. To da ba sai ku zo ku gaya min kusa kusa ba. Ni naga suna haka da lokaci, suna yi haka da yatsa, ashe ana cewa lokacin wannan kai. To na san ku watakila kamar yadda ina ta maimaita magana, abin da ya faru za ku ga wannan abin wanda misali ranar Lahadi kaɗai ke zuwa bai sani ba. Mun karanta littafi ne Tambihul Mu'minul Awwah bi Fada'ili La Ilaha Illallah, wanda littafin ya Allah ya sa ya samu karbuwa sosai, dan sai da aka buga, aka ƙara buga, aka ƙara buga, kuma duk yanzu babu ma. To shine sai kuma akwai wani wanda kaman talhisi ne nashi, kamar yadda ne magana ya yi bayani a matsayin hadisan da yawa, amma dai babban abin da muke so mu tabbatar, tunda akwai hadisan sahihai, duk da akwai wasu waɗanda suna da matsaloli, amma abu ɗaya muke so mu tabbatar akan mahimmancin la ilaha illallah da mahimmancin faɗin la ilaha illallah. To shine a hadisan. Saboda haka wanda ya samu littafin yana iya duba ya ga muƙaddima da abubuwan da ke ciki, saboda ya ware waɗanda suka fi abun nan kyau akan wasu, don akwai waɗanda suna da 'yan matsaloli a ciki, an yi bayani, ya yi sharhi a kansu kuma ya ƙara bayani. Amma mu yanzu jero su muke a matsayin maraji'a kawai na tuna ma mutane wancan abubuwan na cikin wancan littafin da kuma wannan sabon abun nan ba. Shi wannan mai littafin yana gaba da wancan a matsayin zamani. Shi wannan ya mutu tun hijira tana da 994, wanda wannan shi kuma na baya ne. Wannan ya daɗe, yana cikin manya, don yanzu ya wuce shekara 500 abin nan ɗinsa. To shi ne muke maganan falalan wannan. Nau nan ba na nawa za a yi? 41. Alhadithul hadi wal arba'un an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqulu Allah ta'ala ana Allah. Allah tabaraka wa ta'ala yace shine Allah tabaraka wa ta'ala, la ilaha illa ana, yace babu abun bautawa da gaskiya sai ni, inji Allah. Yace kalimati, yace kalmata dinnan, wannan la ilaha illallah dinnan, wannan la ilaha illa ana kalimati, ba abun bautawa da gaskiya sai shi, ce wannan kalmata ce. Man qalaha, duk wanda ya faɗi wannan kalma, adkhaltuhu jannati, to zan shigar da shi aljannata. Wa man adkhaltuhu jannati faqad amina, duk ko wanda na shigar da shi aljannata to ya kubuta, ba sauran maganan wahala. Wal qur'anu kalami, yace sannan kuma qur'ani magana ta ce, wa minni kharaja, sannan daga gare ni qur'ani yazo. Saboda haka wanda yace ba a ca qur'ani abun nan ne, qur'ani halit ba abun nan bane, sifa ce ta Allah tabaraka wa ta'ala, ba halitta bace.
Saboda haka Qur'ani magana Allah ne. Wa wadihun fi qawlihi kalimati annaha la ilaha illallah, fa hiya kalimatu taqwa, wannan ita ce. Wa qawluhu fil Qur'ani minni kharaja ma'anahu taqiqu annahu kalamuhu, tabbatar da cewa Qur'ani magana Allah ce. Wa ma'ana khurujuhu ay inzaluhu ala rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Al hadithu thani wal arba'un an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man qala la ilaha illallah, duk mutumin da ya ce la ilaha illallah, kutibat lahu 20 hasana, za a rubuta masa kyawawan ayyuka guda 20 so ɗayan nan in ka faɗi. Wa man qala Allahu akbar kutibat lahu 20 hasana, za a rubuta ma mutum kyawawan ayyuka 20. Shi yasa aka ce a yawaita su. Mun yi magana ran nan in ba ku manta ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai kalmomi masu sauƙi mutum ya faɗe su, ya ce amma kuma duk wanda ya lazimce su to su aljanna ta tabbata gare shi. Aka ce mutum in yayi sallah yana sauri, a ce mutum ya faɗe su, ya ce subhanallah sau 10, alhamdulillah sau 10, Allahu akbar sau 10, ya faɗi wannan. Kaga in yayi sallah sau 5 yana da 150 kenan. Ya ce to a harshen shi ne yake da 150, amma a wurin Allah 1500 kenan. Sai kuma in mutum ya zo kwanciya sai ce subhanallah sau 33, alhamdulillah sau 33, Allahu akbar sau 34, ya ce kaga 100 kenan a harshensa, to a wurin Allah 1000 kenan, an haɗa 2500 kenan. Ya ce wanda duk ya ribaci waɗannan yana yi ko da yaushe to aljanna ta tabbata gare shi. Amma kalmomi ne masu sauƙi, sai dai 'yan kaɗan ke faɗi. Sai sahabbai suka ce ka ce masu sauƙi kuma 'yan kaɗan ke faɗi, me ke hana su? Ya ce kaga dai na sallan nan, wani da ya sallame daga sallah sai shaidan ya zo ya ce mai tuno kaza, tuno kaza, tuno kaza, sai ya wuf ya tafiya shi bai yi ba. Na bacci kuma da ka zo ka kwanta ka fara bacci za ka yi kalmomin, sai shaidan ya zo ya ta lallaba ka yi bacci bacci, sai ka ji wuf ya tafi da kai, kai bacci ba ka yi ba. To wani wurin da ya lissafo su ya ce 2500, har sai da ya ce yanzu ɗayan ku sai ya ta yin zunubi har ya 2500 a rana, kuma kowane ɗayan an rubuta ɗaya ya fito. Saboda haka wannan shine abun nan ɗinsu. Don haka suna da gayatu ahammiya yawaita su. Ghairu anna zahir alhadis tafdilul hamd ala la ilaha illallah, duk da wasu ce alhamdulillah yafi in an ce wannan. Shi yasa dai ake faɗin kalmomin guda huɗu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su suka fi soyuwa. In ce subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar a rana, ya ce ya fi a bashi duk duniya da abin da ke cikinta. الثالث والأربعون عن جابر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أفضل الذكر لا إله إلا الله. Mafificin zikirin da mutum zai yi ya yawaita cewa la ilaha illallah. Wa afdalu du'a'i alhamdulillah, mafificin addu'a kuwa shine mutum ya ce alhamdulillah. Shi yasa ran nan da muke karanta Wabilus Sayyib sai aka ce idan mutum yana da wata buƙata a wurin Allah tabaraka wa ta'ala, ko yana da buƙata a wurin wani ɗan adam, to yayi alwala mai kyau, sannan ya yi sallah raka'a biyu, sai ya ce la ilaha illallahul halimul karim, la ilaha illallah subhanallahi rabbil arshil azim, alhamdulillahi rabbil alamin. Kaga wannan ta fito. Sannan ya ce Allahumma as'aluka mujibati rahmatika wa azaima maghfiratika wal ghanimata min kulli birrin was salamata min kulli ithmin, la tada' li dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala hajatan hiya laka ridan illa qadaitaha. Aka ce in mutum yayi wannan, akwai abin da na manta ban haɗi ba guda ɗaya. Aka ce in yayi alwala yayi sallah ko sai ya yabi Allah, yayi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan sai ya faɗi wannan addu'a. To kaga ta hada akwai la ilaha illallah da alhamdulillah a ciki. Shine aka ce shine mafificin addu'a da mutum zai yi in ya roƙa. Ya fito? To shine wannan. Al-arba'un, hadithul arba'un, ay arabi wal arba'un, an Anas qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akthiru fil janazati qawla la ilaha illallah. Lokacin da aka zo wajen janaza, sadda mutum ya mutu ko aka ga alaman zai mutu, a yawaita faɗin la ilaha illallah, domin zai taimake shi ya faɗi, sannan kuma zai taimake shi ya tsira ta dalilin wannan. Alhadithul khamis wal arba'un, 55, an Anas qal Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illallah. An umarce ni in yaƙi mutane har sai sun ce la ilaha illallah. Fa idza qaluha, idan suka faɗi, asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqiha, sun kare dan kare kansu daga gare ni da jinanansu, sun tsare jinanansu da dukiyoyinsu daga gare ni, sai dai da haƙƙinsu kawai, abin da ya shafi haƙƙinsu ko shine wannan. Qila: wa ma haqquha? Qala: ay zina ba'da ihsanin, in mutum yayi zina bayan ya zama abun nan, ai masa hukunci. Wa kufrun ba'da islamin, ko wanda ya kafirta bayan ya musulunci. Wa qatlu nafsin fa yuqtalu biha, dukkan su wannan, da wanda ya zina bayan ya yi aure da wanda ya kafirci bayan ya yi musulunci, sai a kashe shi da wannan da haƙƙinsu. To shine haƙƙinsu wannan, wanda ya haka nan shikenan. Asadis wal arba'un. Na'am, ban ji biyar ko? To a bari haka nan, kai ba ka gaji ashe. Sai ta gida. An yi biyar, to a bari haka nan sai gobe. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا راحم الضعفاء والفقراء والغرباء والمساكين، أنزل رحمتك علينا وعلى والدينا وعلى سائر المسلمين الموحدين في كل مكان. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونق ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقوي إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا، وإلى عمل أهل الجنة اهدنا، وتوفنا وأنت راض عنا، واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا، واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نظمأ بعدها أبدا يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.